Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi alladhi amata wa ahya, walhamdulillahi alladhi yuhyil mauta. Lahu al'azamatu wal kibriya was sana'u wal mulku, huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi tafarrada bil jalali wa bil baqa, alladhi sawwa al mauta bayna al khalqi durran. Wassalatu wassalamu ala khayri khalqillah sayyidina wa nabiyyina Muhammad ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya raya mu zuwa wannan dare mai albarka, dare na ranar Laraba, wanda zai zamo 9 kenan ga watan Zulqa'ada, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446, wanda ya daidai da 6 ga watan 5 shekara ta 2025 miladiya. Mun haɗu a wannan masallaci namu mai albarka, Masjidu Taqwa, da yake wannan anguwa ta State Locus a cikin garin Bauchi, domin gabatar da muhadara mai taken su wane ne ahlus sunna. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa mu a cikin su. Wanda zai gabatar da wannan karatu a ɗaya daga cikin maluma ne kuma ɗalibin ilimi, matashi mai ba sunna kariya a wannan ƙasa tamu gaba ɗaya, wanda fuskan shi ba ɓoyayya ba ce ga mafi yawanmu da muke ta'amuli da social media, musamman Facebook. Ya sanu wajen ba sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kariya, shine Sheikh Anas daga garin Kano. Allah ya ƙaddara zuwan shi wannan gari domin manufa guda biyu. Akwai manufa dai ta zuwa ya mana ta'aziyya game da babban rashi da muka yi na babban malamin musulunci a wannan ƙasa, shine Imam Dr. Idris Abdulaziz rahmatullahi alaihi. Ya zo ya mana ta'aziyya akan wannan rashi da aka yi mana, wanda duk ahli sunna wannan abu ya shafe su. Sai kuma daura da aka shirya ma ɗalibai irinmu, amma shi sai ya zo, yana malami sai ya zo wajen wannan daura don dai a sada zumunci. To shine muke ɗan zazzagawa wannan masallaci saboda soyayya da muke yake tsakaninmu da ku, sai muka zaɓi ya zo ya sanar da mu wasu kalmomi masu albarka da zai amfanar da mu. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sakanka masa da alkhairi. Wannan sadaukarwa da ya yi na barin garinsu Kano, mai kamar Zaria daga nesa, ya zo wannan garin Bauchi, Allah maɗaukin sarki ya bashi ladan da yake tattala ga masu sada zumunci dan shi, kuma Allah ya mai da shi gida lafiya. Allah ya ƙara masa sabati da taufiki a wannan cikin wannan saha, dan abin ko kana da karatu yana buƙatar ka yi addu'a Allah ya tabbatar da kai, saboda ka tunkari bid'a a irin wannan zamani wanda yake waƙana fil khadaya wal balaya wa fi zamanin irtiqadin wa ishtibahin, abubuwa da dama ba sa tafiya daidai, wanda ana ɓaɓɓoyewa, kowa na gudun baƙin jini, amma su sun ɗau karantar da aƙida ya zamo masu jiki. Sannan a tashi kuma duk wani wanda ya shubaha a warware shubaharsa, kuma ta hanyar karatu a warware, sai kuma a dasa sunna a gurin. To kaga tabbas musulunci yana buƙatan irin su, shi yasa malamanmu suna alfahari da irin wannan aiki da suke yi. Sannan a tare da shi kuma akwai malami na masoyina, Malam Aliyu Adam Abdullahi, wanda shi ma ba bako ba ne a masallacin nan, ɗaya daga cikin manya-manyan na hannun daman babban malami marigayi Imam Dr. Idris Abdulaziz, Allah maɗaukin sarki ya sa yana aljanna. Ya sha zuwa wannan masallaci, duk lokacin da na neme shi yakan zo ya ba mu gudunmawa, kuma yana ɗaya daga cikin ɗabi'ar shi, duk in baƙo ya zo yana nan tare da baƙon, duk dai a ƙarfafa ma juna gwiwa. Wallahi wannan ɗabi'a ce mai kyau. Allah maɗaukin sarki ya sakanka masa da alkhairi. Wannan ayyuka da aka ba su na zama na maye gurbin babban malami da ya rasu, Allah maɗaukin sarki ya riko da hannunsu, ya sa su iya, ya ƙara masa haƙuri da jajircewa, ya ba su ilimi mai albarka. Malam dai ga unwani nan zai mana magana, zai mana karatu a ciki. Malam yana da kusan minti 50 ne, kuma Ɗan cikin minti 10 dai haka sai in ɗan wasu abubuwa dai a taƙaice. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Alam bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina yi mana barka da saduwa da wannan fuskoki naku masu albarka a wannan gari na Bauchi, a masallacin Attaqwa da ke State Low Cost aka yake ko mala? A wannan yammaci na ranar Litinin, wanda Talata kenan? Talata wanda ya yi daidai da 8 kenan ga watan Zulqa'ada, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama tana 1446, wanda ya daidai da 6 ga watan 5 miladiya ta 2025, wanda muka haɗu a wannan majalisi ba don komai ba sai don mu sada zumunci, sannan mu tattauna dangane da unwanin da malam ya karanta mana yanzu akan cewa su wane ne Ahlus sunnati wal jama'a. Sautari mukan ji ana faɗar sunan Ahlus sunna, Ahlus sunna. Wancan ya ce ni Ahlus sunna ne, wancan ya ce ku ba Ahlus sunna ba ne, su wane ne Ahlus sunna? To wai shin su wane ne Ahlus sunna? Ka iya cewa Ahlus sunna su ne Ahlus sunna, saboda shi sunna ko Ahlus sunna suna ne da yake tafa tare da ma'anarsa. Idan ka so ka faɗaɗa ma'anar tasa da Hausa, sai ka ce Ahlus sunna wa'yansu mutane ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi musu albarka a rayuwarsu, ya sanya musu a cikin hikimarsa suka zaɓi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin rayuwarsu, ya zame musu shine madubi, shine abun duba wasu a cikin rayuwarsu gabaki ɗaya. Ba sa yi sai da umarninsa, ba sa hannuwa sai da haninsa. Abinda duk kasan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ko ya yi nuni da shi ta fuskar ibada ko ta fuskar ƙuduri da sunan aƙida, to wannan shine abin da suke yin riko da shi tun daga farkon rayuwarsu har zuwa ran da za su shiga cikin kabari. Wayannan su ne Ahlus sunna, waɗanda suke bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sau da kafa a cikin rayuwarsu, waɗanda suke gabatar da Annabi sallallahu alaihi wasallama akan kowa akan komai. Lafazin Ahlus sunna, ko ka ɗauke shi ɗaya ka ce lafazin sunna, yana da ma'ana ta lugha, sannan yana da ma'ana a yare na shari'a. A lugha idan aka ce as-sunna ana nufin at-tariqa, hanya, tafarki. Tafarki, hanya shine sunna. Kamar yadda idan kuma ka kalle shi ta mahanga ta yaren shari'ar musulunci, shi ma yana da ma'ana a gurin malaman usul, yana kuma da ma'ana a gurin malaman hadisi. Al-usuliyun idan suka ce as-sunna suna nufin ma sadara minan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw takrir. Kamar yadda su kuma malaman hadisi suke fassara sunna da cewa ma ruwiya anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw sifatin khalqiyya aw khuluqiyya. Suka ce idan aka ce sunna ana nufin shine abin da ya gangaro ko ya zo ko aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama min qaulin, na abin da ya shafi dangin zance, kamar Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi furuci da wata magana a rawaito ta. Wannan maganar sawa'un umarni ne a babun aiki ko umarni ne a babun ƙudiri, kamar yadda zai ce ya gulamu sammillaha, ya kai yaro in zaka ci abinci ka ambaci sunan Allah. To wannan ambatan sunan Allah tabaraka wata'ala yayin cin abinci ya zama me?
Ya zama sunna. Kamar yadda yake cewa wa idza sa'alta fas'alillah. Idan ka tashi zaka yi roƙo, kada ka roƙi kowa sai Allah. To wannan roƙon Allah kaɗai sunna ne. Min qaulin, abinda izo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama na zance, aw fi'ilin, ko kuma abinda ya gangaro ko aka rawaito shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo a babin aiki. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aikata aiki iri kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi kaza. Wannan aiki da za a rawaito shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, to shi ma wannan sunna ne. Kamar a ce an rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sanya tufafinsa baya wuce idan sahu. Wannan aiki ne. To kwataita wannan aiki da aka rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana aikata shi sunna ne. Aw fi'ilin aw taqririn, ko kuma a rawaito wani abu cewa ga wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aikata aiki iri kaza, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da shi akai, yayi a gabansa bai inkari ba, bai hana ba. To shi ma duk abin da i gangaro daga gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama a irin wannan sifa, ana cewa da shi sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace aw sifatin khalqiyya aw khuluqiyya. Haka zalika abin da za a rawaito shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama a babun sifa. Sifan nan ko ta zubin halitta ko ta ɗabi'a. Ta zubin halitta misali ka ce cika gemu. Gemu halitta ce. To cika gemu yana daga cikin sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma abin da za a rawaito shi daga gurinsa na ɗabi'a, a ce kaman haƙuri, kaman kyauta, kaman tausayi da makamantan waɗannan halaye da ɗabi'u da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kwalliya da su. To idan mutum ya sifanta da irin waɗannan ko aka gangaro da su a hadisi, to waɗannan su ne ake cewa da su sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu gurin rungumar waɗannan ababe da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, in kaga ya motsa da motsin Annabi sallama ya motsa. In kaga sifarsa irin ya Annabi sallama yayi sifa iri kaza, ya Annabi ya sa kaya, ya Annabi alaihi salam yi kaza, haka ike kwaikwaya ike bibiya a cikin rayuwarsa, to wannan shine Ahlus sunna. Menene Annabi sallama yake da shi na kuduri akan kaza? Haƙƙin Allah, haƙƙin ya Annabi sallama yake, to wanda ya kudirci waɗannan duka a rayuwarsa yake ɗabbaka su a aikace, wannan shine ake cewa da shi Ahlus sunna. Idan muka kalli lafazin as-sunna wal jama'a, wayannan lafuza ne guda biyu waɗanda duk gabaki ɗayansu sun fito ne daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan wani ƙarin abin armashin kenan. Saɓanin wasunsu da zaka ga a cewa na ɗan tafiya kaza ne, sai ka ji ana faɗar sunan wani wanda ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To su wannan sunan da ake jingina su zuwa gare shi, da as-sunna ɗin da al-jama'a duka sun zo ne daga baki mai daraja, bakin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Misali mu fara ɗaukan as-sunna. Ita as-sunna sai take zuwa ma da wani irin salo na musamman. Annabi sallallahu alaihi wasallama in zai faɗi sunna ɗin sai ya dinga nasabta ta zuwa ga kansa. Sai ya ce sunnati, ma'ana ka ji wai sunnar tasa. Kai ku sai ka tuna matsayinsu a gurinka da irin ƙaunar da kake masa, sai ka ce yanzu wannan sunna ce kuma ta annabi na da ike kiranta ya ce sunnata, sunnata. Wannan zai sa ka ji kana ƙara ƙaunarta domin ta manzon Allah ce. Za mu ɗan kawo adadin hadisai ‘yan kaɗan. Hadisi na farko akwai hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda da shi, wanda al-Imam al-Hakim Abu Abdullah an-Nisaburi ya rawaito shi a cikin al-Mustadrak, hadisi na 319. Yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, inni qad taraktu fikum shay'aini, tabbaci haƙiƙa na bar muku waɗansu abubuwa guda biyu, lan tadillu ba'dahuma, ba za ku taɓa ɓata ba a bayansu matuƙar kun yi riko da su. Sai ya ce kitaballahi wa sunnati. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da littafin Allah da kuma sunnata. Wannan garanti ne cewa matuƙar kuka yi riko da su to ba za ku taɓa ɓata ba. Bayan ya faɗi littafin Allah sai ya faɗi sunna, sunnar kuma sai ya ce sunnati, sunnata. Sai ya ce lan yaftariqa, haka za su yi ta tafiya a cikinku suna Tusa muku hanya, suna haskaka muku ita. Duk wanda ya riko da su ba zai bata ba, zai kasance akan tafarki mai kakke har su zo su same ni a bakin tafkin Alkausara ranar alkiyama. Suka riƙe su, su yi musu jagoranci akan tafarkin manzon Allah tun daga nan duniya har zuwa lokacin da za mu haɗu da shi sallallahu alaihi wasallama a bakin tafkin Alkausara insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan hadisi na farko mun ji yadda Annabi sallama ya ambaci sunna din da bakinsa. Hadisi na biyu shine hadisin Anas dan Malik radiyallahu anhu da 34. Anas yake cewa wata rana wasu adadi na sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai suke tambayar matan Annabi sallallahu alaihi wasallama akan su ba su labari dangane da yanayin bautar manzo Allah sallama a cikin gida. Sai aka ba su labari, aka ce wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tashi sallar dare, wata ran baya tashi. Wata ran wasu kuma suka ce a ba wai ana nufin wata ran baya tashi ba ne, yana tashi wani ɓangare ne na dare, sannan kuma yana bacci a wani ɓangaren. Aka gaya musu nau'in bauta, sun zaci za a ce da su irin idan ya shigo gidan nan baya kula kowa, ya zama zakiru. Sai suka ji yana da waɗansu lokuta da yakan iya zama da iyali a yi hira a yi wani abu. Sai wani ya ce kai, to ai shi manzan Allah ne. To gaskiyar magana mu ba za mu irin wannan tsarin ba. Abin da zai faru sai ɗayan su yayi alwashi, ya ce qala ba'dhum li ba'din la atazawwaj. Sai ɗaya ce ni wallahi ba zan taɓa yin aure ba, ni kawai mace za ta iya ɗauke min hankali, a zo a haihu ƴaƴan ma su zo su zama min nauyi, to ni ba zan ma yi aure ba kwata-kwata. Wa qala ba'dhum, wani sashe na sahabban sai ya ce usalli wala anam, ni kuma wallahi in dai dare yayi ba zan ƙara bacci ba, kullun sallar dare zan ta yi har alfijir ya fito, ba hutu a jikina. Waninsu kuma ya ce asum wala aftir, ya ce ni kuma kullun zan dawwama cikin yin azumi, ba ranar da za a ce wai siyamu Dawud in yau in huta ma gobe, ni ba zan yi wannan ba, ni kullun cikin azumi zan yi. Kaga wannan kaman ka ce wani alwashi suke yi na aikata aikin alkhairi. Wannan labarin sai ya je wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi sallama sai ya ce ma balu aqwamin qalu kaza wa kaza. Sai Annabi ya ce me yake damun waɗansu mutane ne? Labari ya zo min cewa suna cewa kaza, suna cewa kaza, suna cewa kaza. Ba za wannan ya ce ba zai aure ba, wannan ya ce kullun sallah zai da daddare ba zai bacci ba, wancan ya ce azumi zai ba sha. Sai ya ce walakin ni asumu aftir, sai dai ni a matsayina na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ni ina yin azumi wataran, wataran kuma bana yin azumi. Yace wataran in tashi in sallaci ɓangare na dare, wani ɓangaren kuma in kwanta in bacci a cikin sa, sannan kuma ga mata nan na aura. A wata riwayar sai da Iran tsuwa ya ce inna ma ana akshakum lillahi wa atqakum lahu. Yace wallahi din na fi ku jin tsoron Allah, kuma din na fi ku kiyaye dokokinsa, amma kuma ni gani ina da aure, ina sallar dare wataran, ina yin azumi wataran. To ku me yasa kuka ce ku kullun sallah za ku yi, wannan ya ce kullun azumi zai? Sai ya ce to wannan tsarin da na gaya muku ni shine sunnata. Wanda kuma yaji yana kyamatar yin wannan din wanda nake yi, Annabi ya ce babu ni babu shi. Shine a lafazin ya ce famar ragiba an sunnati falaysa minni. Kaga a nan gurin ma da ya ambaci tadar tasa, da ya ambaci abin da yake a kansa na gwadabe na azumi da sallah da aure, sai ya kirawo shi da sunna, sunnar kuma ya jingina ta zuwa ga kansa, ya ce sunnati. Hadisi na uku shine hadisin Huzaifa ibn al-Yaman, wanda al-Imam al-Baihaqi ya rawaito shi a cikin As-Sunan al-Kubra, shine hadisi na 16795, cewa Abu Idris al-Khawlani ya ji Huzaifa yana ba da labari yana cewa kanan nasu yas'aluna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alkhair. Mutane sun kasance suna tambayar manzo Allah sallama dangane da alkhairi, wa kuntu as'aluhu ani sharri. Ni kuma sai na kasance abin da nake tambayar manzo Allah shine abin da yake mara kyau, sharri. Me yasa yake tambayar sa? Yace makafata an yudrikani, domin ina tsoron kada sharrin ya zo ya riske ni dan ban san shi ba. To yana tambayar manzo Allah sallama, fa qultu ya rasulullah inna kunna fi jahiliyatin wa sharrin. Yace ya rasulullah, mun kasance a cikin yanayi na jahiliya, maguzanci da kuma tsantsar sharri a da kafin zuwanka. Mun kasance a cikin jahiliya, faja'ana Allahu bi hadha alkhair. Sai gashi ba tare da wayanmu ba, ba tare da dabaranmu ba, Allah tabaraka wataala ya zo mana da wannan alkhairin.
Shine alherin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce fa hal ba'da hadha alkhair shar, fa hal ba'da hadha alkhair sharrun? Yace yanzu ya Rasulullah, bayan wannan alherin na zuwanka in ka tafi wani sharrin zai sake zuwan mana? Sai Annabi sallama ya ce da shi na'am, ƙwarai kuwa, idan na tafi akwai abubuwa marasa daɗi da za su faru Huzaifa. Fa qultu, sai na ce fa hal ba'da zalika sharri min khair? Sai ce to ya Rasulullah, bayan sharrin ya tafi wani alherin zai sake zuwa? Sai manzo sallama ya ce na'am, ƙwarai kuwa, in na tafi akwai sharri zai zo, in sharrin ya zo kuma a bayansa alkhairi zai zo. Sai ya ce wa fihi dakhan, amma a cikin alherin da zai zo akwai hayaki, kudindine ike kuma da hayaki. Wannan wata magana ce Annabi sallama yake masa ita a dunkule. To sai yake cewa wa ma dakhnuhu, sai ce to ya Rasulullah, wannan alherin da zai sake zuwa amma akwai hayaki a cikin sa, menene wannan hayakin da yake ciki? Sai Annabi alaihi salam ya ce da shi qaumun, wa'ansu mutane ne za su zo, yastannuna bi ghairi sunnati, da za su dinga yin sunna ba da sunnata ba, wa yahduna bi ghairi hadi, kuma su dinga bin shari'a wacce ba tawa bace ba. Kaga sai wannan yake nuna maka ashe sunna can ta manzon Allah sallama ita ce shiryarwarsa. Sai ya ce to akwai waɗansu mutane da za su zo, za su koya muku wani abubuwa ko za su dinga zuwa da wasu ababe da sunan addini, amma idan ka kalli abin ba sunna ta bace ba, idan ka kalli abin ba shari'a ta bace ba, amma za su ja mutane, za su ɗora su a kansa, kuma mutane za su bi shi a kai. Wanda duk kusan mutane suna ganin irin wayannan abubuwa suna faruwa. Za ka ga mutum ya zo da sunan da'awa, da sunan addini, da sunan zikiri zai koya maka, amma da ƙarshe za ka wayi gari ka zama Allah. Mutum zai zo da sunan da'awa ta addini, malanta, ya ce ya yafe maka sallah. Mutum zai zo da sunan addini ya ce ya halatta maka duk wani abu da ka sani na haramun ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana, ya ce da kai an ɗauke maka, ka je ka yi komai ba komai. Ka gan shi ya zo da sunan malanta, amma a aikace za ka gan shi akwai wanda aka ba da labarinsa a cikin Jawahirul Ma'ani, malami ne, wali ne, amma wiwi yake siyarwa. Wiwi yake siyarwa, a rubuce haka aka rubuta. Sai aka samu wani bawan Allah ya masa inkari, ya ce haba aka rama kalla, kana da sifa ta malanta da awwa kuma ka dinga sai da wiwi. Wannan inkarin da ya masa sai aka cire masa imani, aka yi mai salmu. Sai da ya je sai ya tuba, sannan sai aka da masa da imaninsa, shi kuma ya ci gaba da sai da wiwinsa. Kaga wayannan wayansu mutane ne da suke ƙoƙarin su dinga sanya wa mutane wasu sunnoni wayanda ba sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, su dora mutane akan wata shari'a wadda ba shari'ar manzo Allah sallama ba. To kaga a nan sai manzo Allah ya kare mana tambihi da jan kunne akan abin da shi ya kamata mu riƙe, shine mai sunnarsa. Hadisi na uku shine hadisi na huɗu kenan, hadisin al-Irbad ibn Sariya, mashhurin hadisi, hadisin al-Imam Abu Isa Tirmidhi, haka akwai lafazin al-Imam Abu Dawud, wannan na Tirmidhi ne, wanda yake cewa wata rana manzo Allah sallama yayi mana wata irin wasiya, wata bakan damiyar wasiya, wacce mu da kanmu sai da muka ce manzo sallama wannan wasiya kamar ta mai ban kwana, wanda manzo sallama wasiyar da ya musu ta wa zuciyarsu wani irin kamu, sai daga sahabban manzo Allah suna zubar da hawaye suna kuka. To a cikin wannan wasiyar manzo sallama sai yake musu wasiya, ya ce ina muku wasiya da ku riƙe sunnata, ku riƙe sunnata. Yace alaikum bi sunnati, fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin. Yace ina muku wasici da ku riƙe sunnata da sunnar khalifofi na shiryayyu. Annabi sallama ya ce ku riƙe ta da fiƙa, ku riƙe ta da fiƙar haƙoranku, turame kenan na ciki. Yace ku riƙe su katau ta yadda ba wata guguwa ko wani mai ƙarfi da zai zo ya jijjige sunnar manzo sallama daga hannunka ya baka wani abu da ba sunnar annabi ba kai ibada da shi. To wannan kusan a dunkule zaka ga yadda lafazin sunnar annabi yake fitowa daga bakin annabi. To haka aljama'a din ita ma akwai hadisan da ta zo a ciki, daga ciki akwai hadisin al-Imam al-Bukhari, riwayar Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare yadda da shi, yake cewa manzo Allah sallama yana cewa man ra'a min amirihi shay'an yakrahuhu, duk wanda ya ga wani abu dangane da shugabansa, sarkin garinsa, amirul mu'minin, wanda yake jagorantarsa, wanda ya ga wannan abun baya son sa, falyasbir, Manzo Allah ya ce yayi haƙuri. Ma'anan falyasbir yayi haƙuri, kada yayi fito na fito da wannan shugaban. Kada ya zama ɗan tawaye. Kada ya ce mu je mu haɗa gungu na matasa, mu je mu ɗebo makamai, mu afka wannan shugaban, mu tsige shi, mu kashe shi, ba ma tare da shi, ba mu yadda da kazansa ba. Manzo Allah ya ce kai haƙuri. Domin me? Yace fa innahu man faraqal jama'a. Domin duk wanda al'ummar musulmi tana dunkula a guri guda, tana ƙarƙashin shugaba, tana masa biyayya, ya zo yayi ƙoƙarin ya mata a yaga ya raba ta, manzo sallama ya ce shibran da gwargwadon ɗani ɗaya, ma'ana ko ya ƙanƙantar ƙoƙarin yaga tsakanin al'umma yake idan mutum ya aikata, famata, kuma ya zo ya mutu a wannan hali, illa mata maitatan jahiliyatan. Manzo Allah ya ce to idan mutum ya mutu a irin wannan halin, yayi mutuwa irin ta maguzawa. Kaga lafazin aljama'a yadda izo daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka akwai hadisin al-Imam Abu Dawud, hadisi na 4758 daga Abu Zarr al-Ghifari, Allah ya kare yadda da shi. Yace manzo Allah sallama ya ce man faraqal jama'ata shibran, duk wanda ya rabu da jama'a ta al'ummar musulmi ya kirkiro wata bid'a, dan duk wanda zai zo ya ce shi yana zama Allah, wannan ai ya raba kan al'ummar musulmi, dan musulmi ba za su bi shi akan wannan aqidar ba. Duk wanda zai zo da wani abu ya ce ya halatta a roki wani Allah, ya halatta a irin wayannan shirkiyat din da abubuwa, wannan kaga ya raba kan al'ummar musulmi. Domin su musulmi dan san haɗin kai ba za su bi shi akan shirka da ya zo da ita ta saban Allah ba. Sai dai shi a masa wa'azi a ce ka ji tsoron Allah ka dawo cikin asalin musulunci, domin kai ka fita ka raba kan al'ummar musulmi. Muhammad sallama ya ce to duk wanda ya kuskura ya fita ya raba kan al'ummar musulmi shibran da gwargwadon ɗani ɗaya, faqad khala'a riqbatal islam min unuqihi. Manzo Allah ya ce kai tsaye wannan ya cire igiyar addinin musulunci daga wuyansa. Hadisi na uku shine hadisin Auf ibn Malik, wanda riwaya ce ta cikin sunan na al-Imam Ibn Majah, hadisi na 3992. Ya rawaito shi yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce iftaraqatil yahudu ala 71 firqa. Manzo Allah ya ce Yahudawa sun karkasu kaso 71, fawahidatun fil janna. To a cikin wannan kashe-kashe na Yahudawa kaso ɗaya ne dan aljanna, wa 70 fin nar, kaso 70 duk ƴan wuta ne inji manzo Allah. Sai ya ce waftarakatin nasara ala 72 firqa. Haka su kuma nasara sun karkasa gida 72, fa ihda wa sab'una fin nar. Manzo Allah ya ce kaso 71 a cikin wayannan nasaran duk ƴan wuta ne, wa wahidatun fil janna, kaso ɗaya shine zai zama dan aljanna. Kaga yanzu lissafi ya dawo kan al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sai ya rantsuwa ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, ina rantsuwa da wanda ran Annabi Muhammad yake hannunsa, la taftariqanna ummati ala 73 firqa. Yace ni kuma wannan al'ummar tawa za ta karkasa, za ta rabu gida 73, wahidatun fil janna. Manzo Allah ya ce a cikin wannan 73 ɗaya ce yar aljanna, wa thintani wa sab'una fin nar. Kaso 72 na ƙungiyoyi da tawagogi da fahimtoci da aƙidu, manzo Allah ya ce duk ƴan wuta ne. Wallahi mallan kaga ba su shiga wuta ba, alkiyama ce bata tashi ba. Kila ya rasulullah, sai sahabbai suka ce ya rasulullah manhum? Suka ce ka ya rasulullah ga ya mana wayannan ƴan wutan su wane ne su? Sai ƴan aljanna ɗayan da ita ce za ta tsira. Sai manzo Allah ya ce aljama'a, su ne aljama'a. Kaga can ga as-sunna ta zo, kaga nan ga aljama'a ta zo, wanda aljama'a din tana ishara ne zuwa ga mabiya ita waccan sunna din. To wannan ta sa sahabbai suka fahimci cewa sa iya kiran kansu da sunan Ahlus sunnati wal jama'a, saboda sunna din Annabi sallama ya ce alaikum bis sunnati, sannan nan kuma ya ce aljama'a su ne kubutattu. Kaga masu bin watan sunna su ne da wayannan jama'a din. Sannan tare da lura zuwa ga yanayin da ya bayu da dole sai sun samu da kansu wannan suna. Da ana dunkula akan inuwa ne guda ɗaya, musulunci, lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nan. Bayan wafatinsa sai aka fara samun ɓullar ra'ayoyi da ƙungiyoyi da bid'o'i. Shi'a ta fita, Khawarij suka fita, wayancan suka fita, fahimtoci ƙadariya su ma suka fito suka bayyana. To ya za a yi ku ware kanku daga su, ku kanku wata alama, wani suna da an ji ku an gane ku? To shine sai ya fara tun daga lokacin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sai suka fara kiran kansu da Ahlus sunnati wal jama'a. Da akwai athar da aka yi rawaito shi daga Abdullahi dan Abbas. Al-Imam Shatibi ya ambace shi a cikin Al-I'tisam, haka al-Imam Az-Zahabi a cikin Kitabul Arsh. Ya ambata daga Abdullahi dan Abbas. Haka malaman tafsiri sukan kawo shi ƙarƙashin faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Ranar alkiyama rana ce da fuskoki, wasu fuskokin za su yi haske, wasu fuskokin kuma za su yi duhu. To sai Abdullahi dan Abbas yake cewa tabyaddu wujuhu ahli sunna. Dan alkiyama rana ce da fuskar ahli sunna za ta yi haske, wa taswaddu wujuhu ahli bid'ah. Fuskokin yan bid'a kuma za su yi duhu. Kaga ga lafazin Ahlus sunna daga bakin sahabin manzon Allah sallama Abdullahi dan Abbas. Haka da akwai wannan athar din a cikin littafin ash-shari'a na al-Imam al-Ajurri, haka Lalaka'i a cikin sharh usul itiqadi ahli sunnati wal jamaa ya kawo shi da wani lafazi sabanin wannan, amma dai ma'ana wahida. Yake karanta yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, sai ya ce Abdullahi dan Abbas ya ce fa ammal ladhina biyaddat wujuhuhum fa Ahlus sunnati wal jamaa. Karare faɗi jumlar hadiddiya. Abdullahi dan Abbas ya ce waɗanda fuskar su za ta yi haske su ne Ahlus sunnati wal jamaa. Wa ammal ladhina swaddat wujuhuhum fa ahlul bid'i wal ahwa. Waɗanda kuma fuskar su za ta yi duhu ta yi baki ranar alkiyama su ne ma'abota bid'a da kuma masu bin son zuciya. Kaga wannan zai nuna maka ashe sunan Ahlus sunnati wal jama'a, sahabbai sun cira as-sunna wal jama'a daga waccan magana ta Annabi sallama, suka yi wa kansu laƙabi da wannan suna ne. To haka su ma tabi'ai suka ciri wannan suna daga gurin malaman su sahabbai. Daga cikin su akwai athar na Muhammad ibn Sirin. Muhammad ibn Sirin yana daga cikin manyan tabi'ai. Yayi karatu gurin su Abu Huraira, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara yadda da shi. Yana cikin manya-manyan malaman tafsir, masana alƙur'ani, masanin fiqihu, masanin fassarar mafarki da sauran abubuwa masu girma da malamai suke faɗa a kansa. Babban malami ne. Ya rasu shekara tana hijira 110. Muhammad ibn Sirin yake faɗa a cikin, kamar yadda Muslim ya kawo a cikin muqaddimar sahihinsa. Yace Muhammad ibn Sirin ya ce lam yakunu yas'aluna 'anil isnad. A farkon al'amari sahabban manzo Allah sallama ba su kasance suna tambaya dangane da isnadi ba. Idan aka kawo musu labarin hadisi aka ce ai manzo Allah sallama ya ce kaza, ba sa tambayar isnadi saboda suna gasgata junansu a wannan lokaci. Yace amma falamma waqa'atil fitna, yayin da fitina ta faru, wasu suka ce fitinar ita ce yaƙin Siffin, wasu kuma suka ce a ba yaƙin Siffin ba ne ba, samuwar ƙungiyoyin bid'a. Sai zamana wannan yana da ra'ayin Shi'a, wannan yana da ra'ayin Qadariyya, sai wannan ya kirkiro hadisi wanda zai karfafi matafiyarsa ta bid'a sa da ya kirkiro, sai ce manzon Allah ne ya faɗa. To sai suka ce a to duk wanda ya zo mana da labari yanzu sai mun tambaye shi a ina ya ji, sammu lana rijalakum. Duk wanda ya zo ya ce ai Annabi sallama ya ce kaza, sai su ce waye gaya maka? Sai ce wane ne ya gaya mun? To shi kuma waye gaya masa? Wane ne? Har sai an jingine zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan magana ƙarya ce, tun daga cewa waye gaya maka za ta bayyana cewa ƙarya ce. Domin yana cewa wane ne ya gaya masa, sai a ce mu je gurin wane. Idan aka je kai ka ce masa kaza, ya ce wallahi ba ni ba ne. To sai a yi maki, sai a sa sunansa a cikin diwani na makaryata. To daga yau in wane ka muku labari ka ku ƙara karɓa, makaryaci ne. To shine Muhammad ibn Sirin ya ce sai su ce sammula na rijalakum, ku gaya mana mazajen da suka zantar da ku hadisi. Wannan tabi'i ne ke ba da labari. Sai ya ce fayunzaru ila ahli sunna fayu'khadhu hadithuhum. Sai a duba cikin mazajen ina ahli sunna suke. Kaji sunan a gurin tabi'ai ko? Ina ahli sunna, sai a karɓa hadisin su. Wa yunzaru ila ahli bid'a wala yu'khadhu hadithuhum. Su kuma yan bid'a sai ai watsi da hadisin su, ba za a karɓa ba. Ashe da akwai shi wannan suna a gurin su sahabbai da kuma tabi'ai. To a haka wannan sunan ya ta gangarawa har zuwa lokacin da aka fara tadwin. Malamai suka buƙatu zuwa ga ya kamata a fara rubuta aqidar Ahlus sunna, saboda bid'o'in sun yawaita kuma duniya tana ƙara tafiya. Ya za a yi a ƙayyade aqidar nan ta Ahlus sunna a rubuta ta a littafi?
Yadda gobe idan wani ya je ya ɗebo aƙidar Shi'a ya zo ya ce ga wata aƙida na samo ta ana zagin sahabbai, gaske ne? Sai a ce a ɗauko littafin nan da aka rubuta na aƙida daga al-Imam Ahmad ibn Hanbal, shi kuma ya karɓa daga malamansa. Ina littafin nan na aƙida daga malam wane? Sai a koma a ciki, ya ce a ciki ai cewa kai a girmama sahabban manzo Allah, sai a ce to wannan ba aƙidar Ahlus sunna bace ba. Ga wata aƙida mun ji an ce alƙur'ani halittar Allah ne, sai a koma cikin littafin aƙida na Ahlus sunna, sai a duba ce a cewa kai alƙur'ani kalamullah, to wannan ba aƙidar Ahlus sunna bace. Wannan tasa sai aka rubuta aƙidin Ahlus sunna suna nan a rubuce da yawa, littafan suna nan da tarin yawa. To a ciki akwai malamai da yawa sun yi ta'arifin su wane ne Ahlus sunna. Za mu ishara da guda biyu. Malami na farko akwai Malam Ibn Hazm Abu Muhammad, a cikin littafinsa Al-Fisal fil Milali wal Ahwa'i wan Nihal, a juz'insa na biyu shafi na 271, yake cewa wa Ahlus sunna alladhina nadhkuruhum, ya ce Ahlus sunna da kuka ji muna ambata muna cewa Ahlus sunna, Ahlus sunna, ahlul haqqi, su ne ma'abuta gaskiya, su ne waɗanda suke bin tafarkin gaskiya, wa man adahum fa ahlul bid'ah. To duk wanda bai zama cikin Ahlus sunna masu bin gaskiya ba, to wannan yana cikin yan bid'a. Fa innahum, wai idan baka gane su waye ma'abuta gaskiyan nan ba, baka gane su wane ne Ahlus sunnan nan ba, duk daga asar na Abdullahi dan Abbas ya gaya maka su ne Ahlus sunna, ga asar na Muhammad ibn Sirin ya gaya maka su waye Ahlus sunna, baka gane ba, sai Ibn Hazm ya ce fa innahumus sahaba radiyallahu anhu. Yace Ahlus sunna su ne sahabban manzo Allah sallama, wa kullu man salaka nahjahu, da kuma duk wanda ibu gwadaban su, min khiyarit tabi'in, daga cikin zababbun tabi'ai rahmatullahi alaihim, thumma ashabul hadisi, ya ce sannan kuma malaman hadisi, wa man ittaba'ahum min alfuqaha, da kuma waɗanda suka bi irin gwadaban su jilan ba'da jil, jil zamani bayan zamani, ila yaumina hadha, har zuwa yau ɗin nan da nake yin magana. Malam Ibn Hazm ya rasu 456. Kaga yanzu kusan shekara 1000 ake magana. Da ya tashi magana akan su wane ne Ahlus sunna, sai ya ce su ne waɗanda suke akan tafarkin gaskiya, wanda kuma duk ba su baɗan bid'a ne. Sai ya ce idan baka gane wannan abin a dunkula ba, ya ce ina nufin Ahlus sunna su ne sahabban manzon Allah, da waɗanda suka bi gwadaban sahabbai annabin ta fuskar aiki da ƙudiri cikin tabi'ai da atba'ut tabi'in da malaman hadisi da malaman fiqhu da waɗanda suka bi su a wannan aƙidar, a wannan fahimtar har zuwa yau da muke magana. Kaga kenan an samu skeli wanda za a auna su wane ne Ahlus sunna, su waye yan bid'a. Duk wanda izo da aƙida, duk wanda izo da fahimta, sai ya ɗauke ta, sai a ce ina aƙidar sahabban manzon Allah, ai an rubuta ta. Ina aƙidar tabi'ai, ai an rubuta ta. Ina aƙidar atba'u tabi'in, an rubuta ta. Sai a dinga ɗaukowa ana scaling. Shi yasa an kaga mutum ya zo da bid'a yana samun kasuwa, to jahilai ya samu. Amma idan mutum ya san ilimi, ya san ko da ɗan boko ne, ya san ilimi, ya san me ake cewa dalili da hujja, ya san eh ga Ahlus sunna su ne wa'annan wanda suke bin wannan gwadabe. To wai wani ya zo ba akan gwadaban ba ya ce ni ma Ahlus sunna ne, suka ce a'a ai su ne su wani masu aqida kaza, kawo taka. Sai a ce to ɗebo littafan da suke bayani akan aqidar Ahlus sunna, mu nemo taka a ciki, in babu kai dan bid'a ne je ka. Shikenan, ba wahala. Yasa za ga Ahlus sunna kansu tsaye suke tafiya, saboda sun san daga inda suke kuma sun san inda za su je. Duk Ahlus sunna an ka tambaye shi aqidar ka kaza tana ina, zai ce da kai duba littafi kaza, shafi kaza tana ciki. Ita ce sayyidina wane ya karbo ta daga manzon Allah. Shi yasa suka cancanci wannan sunan Ahlus sunna. To wannan shine ma'anan Ahlus sunna daga bakin Malam Ibn Hazm. Haka Malam Ibn Kathir shi ma a cikin tafsirinsa Abul Fida ad-Dimashqi ya ce Ahlus sunnati wal jamaa, idan kaji an ce da kai Ahlus sunnati wal jamaa, to su ne almutamassikuna bi kitabillahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sune waɗanda suka yi riko da littafin Allah da sunnar manzala sallama ta fuskar aiki, ta fuskar ƙudiri. Amma wani ya zo ya ce da kai shi ma musulmi ne, kai la'alla ma shi Ahlus sunna ne, amma shi yanzu ya kai matsayin da baya buƙatar alƙur'ani, Baya buƙatar hadisi. Yadda Jibril yake kawo manzo Allah, shi ma daga inda Jibril yake karɓawa, shi ma daga ne yake karɓa. Allah ne yake masa magana kai tsaye a zuciyarsa. Ko ya ce da kai ai jiya manzo sallama yana gidana tare muka ci abinci da shi. Haka Umarul Futi ya faɗa a cikin Rimahu. Yana gida wata ran wai manzo sallama ika masa ziyara, suka yi hira suka gama. Da suka gama hira sai manzo Allah ya tashi zai tafi. Sai ya ce akrama, sai ya ce ya Rasulullahi, da Allah dan jira in kira iyali na su zo ku gaisa. Sai manzo Allah ya ce to ba komai, amma dai wallahi sauri nake, inni musta'jilun jiddan. Wai manzo Allah ne ga ya masa haka, ya ce kai haƙuri Umar Futi, wallahi sauri nake. Zai ce dan Allah ka jira iyali na ne fa. Sai annabi ya ce to ba komai, je ka kira su. Sai ya je ya kirawo iyalin ya suka zo aka gaisa, kuna lafiya? To madalla, sai an jima. Ina wane? Sai aka ce ai wane ya tafi yawo baya nan. Yace shikenan, yayi wa kansa. Haka. Kaga wannan ba akan gwadaban manzo sallama suke ba. Kana jin an ce da kai Ahlus sunna su ne waɗanda suka yi riko da littafin Allah. Ina jin mun ji clip din wani bawan Allah da ya ce su alqur'ani ma in Allah yayi kuskure suna gyara masa. Kaga wannan ai ba in aka ana maganar masu riko da littafin Allah yana ciki? Ba sa ciki. Suna nan da yawa. Akwai wani daga cikin su da yake cewa alqur'anu kulluhu shirkun, at-tauhid fi kalamina. Ya zauna ana karanta masa Fususul Hikam na Ibn Arabi, ana karanta shirkar da take ciki. Sai aka ce da shi wannan maganganun ai shirka ne, sun yi girma da yawa, sun ci karo da alqur'ani. Sai ya ce to ai alqur'ani shine shirkar, ai tauhidi a cikin maganganunmu yake. To in ana magana akan Ahlus sunna bai kamata wayannan ma su dinga tsoma baki ba. To shine Malam Ibn Kathir ya ce Ahlus sunna su ne almutamassikuna bi kitabillah, su ne waɗanda suka yi riko da littafin Allah wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da kuma sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wa bima kana alaihi sadrul awwal min as-sahaba wat tabi'in wa immatul muslimin fi qadim ad-dahr wa hadithihi. Yace kuma su ne waɗanda suka yi riko da abin da sahabban manzon Allah da tabi'ai da atba'ut tabi'in suke riƙe a kansa tun daga lokacin farko na musulunci. Su ne suna zaune za a saukar da wahayi wa manzon Allah sallama, zai fito ce da su jiya an saukar da aya kaza, sai ya aiki da ita su gani su koya, sai su ma su ɗabbaka aikin. Yana zaune waninsu zai yi aikin da ya saba wa Ƙur'anin ko hadisi, zai ce da shi ba haka ake ba, gyara ga yadda ake yi. Kaga a wannan lokacin ba maganan Ƙadiriya ko ba maganan Tijjaniya, ba maganan Shi'a, ba maganan Ƙalaƙato, ba maganan Ƙadariya, ba maganan Naƙashabandiya, ba wata ɗari, ba wani abu. Wayancan dukkanin scale ɗin da za ga malamai suna bayarwa na au manzo Allah sallama, alqur'ani, hadisi, a bisa fahimtar sahabbai, tabi'ai, atba'ut tabi'in, a nan ake awan Ahlus sunna. In dai mutum ya zo da wani abu a wajen wannan da'irar, ya zo da bid'a. Mun gane wannan ko? Shi yasa al-Imam Ahmad ibn Hanbal a cikin Usulus Sunna, a muqaddima a farko farko, sai yana faɗan kasan sunna tana zuwa da ma'anar al-aqida. To shine yake cewa aqidar Ahlus sunna, yana faɗa yake cewa wa minas sunnati lazima, na daga cikin aqida ta lazimi kowane musulmi ya sani. Imam Ahmad ne yake wannan maganar, allati man taraka minha khaslatan lam yaqbalha, wacce duk wanda ya kuskura daga cikin wannan sunnar ya ƙi karɓar abu ɗaya bai yadda da shi ba, ya ce lam yakun min ahliha, kwata-kwata baya kasancewa cikin ma'abuta sunnar maza Allah. To sai fara lissafo sunnonin waɗanda su ne sunnar da ya tarar da malamansa cikin tabi'ai akai, su kuma suka tarar da malamansu cikin sahabbai akai, su kuma suka koya kai tsaye daga gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wanda duk ya ƙaryata ɗaya daga cikin waɗannan sunnoni da suka tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan kwata-kwata baya daga cikin Ahlus sunna. Saboda su tabi'ai ma da malamai suna mamakin a ce ga wani wai bai dara sunnar manzo Allah ba. Su abin ma da a wancan lokacin mamaki yake bayarwa. Abdurrazzaq ibn Hammam As-San'ani ya ba da labari a cikin Al-Musannaf cewa wata rana, mun san hadisin Abu Huraira da manzo sallama ya ce idan aka kirawo sallah a masallaci kana ciki, haramun ne ka fita daga cikin masallacin har sai an yi sallah.
Manzo Allah ya ce alama ce ta mutum munafiki ne a kirawo sallah sai ya fita, ba zai sallah da mutane ba. Manzo Allah ya ce wannan akwai kwashin maka kansa, alama ce ta munafiki ne. La'alla sai dai ko wani uzuri ne ikabo shi, alwalarsa ta karye zai je canja, ya bar hita a daki zai ya manta zai je kashe, ya bar rijiya a buɗe zai je ya rufe. Kyan samu in zaka fita sai ka ce wani da Allah baran dan gyaro alwalata, sai ka fita. Amma kaka fita kai tsaye ba ga wani me zaka yi ba, saboda sai a sa wa mutum kwashin mark. Sirikin to Abu Huraira da ya rawaito wannan hadisin, Sa'id ibn al-Musayyib, ya zantar da wannan hadisin wa almajiransa. Sai wata rana wani bawan Allah ya zo tare da abokansa za su wuce, sai suka shigo Madina. Da suka shigo masallaci sai samu Sa'id ibn al-Musayyib, sai ya ce masa akramaka Allah, akan hanya muke da abokaina, wata tambaya ce da ni zan nemi fatawa. Sai aka kira sallah, sai ya ce to yi fatawarka. Da ya masa fatawa ya amsa masa, sai ya zo zai fita. Sai ya ce da shi kakka fita, ai an kira sallah, manzo Allah kuma ya ce an kira sallah ba a fita. Sai ya ce ya Rasulullahi, ai da ni da jama'a ne, kuma na ba su suna jira. Ya ce da shi ce maka ne fa manzo sallama ya ce kar a fita. Sai ya ce to shikenan, sai ya ɗauke kai, yana ɗauke kansa a shefa kai idan sai kawai sai ya fita. Sa'id ya waigo ya ce ina bawon Allah na? Aka ce ai ya fita. Wannan magana ta wannan abin ya wa Sa'id ciwo. Ya wuni yana takaicin wannan abu, ya ce yanzu a cewa mutum manzo Allah ya ce kaza kuma ya saba. Yini ya ja, sai ga labari ya dawo wa Sa'id ibn al-Musayyib. Aka ce da shi ina wannan bawan Allah da kai masa magana akan fita ya fita, ya ce sai ya ce da shi ya faɗo daga kan raƙuminsa akan hanya ya karya kafa. Sa'id ibn Musayyib ce yanzu na ci magana, ai na san dole sai Allah ya jarrabe shi. Ai ba zai yi manzon Allah ya ce ayi abu ka ki kuma Allah bai jarraba ka ba. Shi yasa suke cewa da yawan wani lokacin jarrabawar da Allah zai yi wa mutum a cikin rayuwarsa, ko ya rasa kuɗi ko wani abu ya zo masa mara daɗi a cikin rayuwarsa, sakamako ne ya girba na saba wata sunnar Manzon Allah da sakamako ne aka yi masa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu. Yana daga cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aqida wacce ita ce aqidin Ahlus sunna suna da yawa. Akwai littafai sama da 500 600 da aka rubuta akan aqidar kawai ta Ahlus sunna. Daga ciki da akwai al-iqraru bi wahdaniyatillahi tabaraka wa ta'ala. Iqrari da kadaitakar Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin dukkanin haƙoƙin Allah, a cikin samuwarsa, a cikin haƙƙi da yake da shi na rububiyya, da haƙƙi da yake da shi na uluhiyya, da haƙƙi da yake da shi a cikin sunayensa da sifofinsa. Kaɗaita Allah a cikin waɗannan yana daga cikin usul min usuli ahli sunna. A yau da akwai waɗanda a duk baki ɗaya waɗannan turaku guda biyar na imani da Allah ba wanda ba su karya ba. Wurin kaɗaita wahadaniyar Allah, samuwar Allah shi kaɗai, sun ce kowa ma Allah ne. A gurin kaɗaita Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin rububiyya, cewa Allah shine mai samarwa, shine mai mallaka ta gaba ɗaya, shine mai sarrafawa ya juya, suna ganin akwai wani ma da yake da ikon ya sarrafa ya juya bayan Allah. Kad khassani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi. Wai wali yana iya samun matsayin da shi ma in ya kalla abu zai ce da shi kun fa yakun. Wali yana da damar ya ƙwace arzikinka, ko ya baka lafiya ko ya cire, ya baka haihuwa ko ya ki. Kaga wannan shirka ne da Allah a rububiyya. Haka a cikin al'uluhiyya, roƙo, bauta, akwai wanda suna ganin a iya bautawa wani Allah ma. In ka shiga musiba za ka iya kiransa ka ce ka maka ɗauki. Idza masaka zamanu yawman bi daimihi fanadi ayati jani ya wahidal asri. Suka ce idan ka shiga musiba ka kira Shehu Tijjani, zai kawo maka ɗauki, a waƙa a rubuce. Shi yasa Shehu Abubakar Atiku san ka yake faɗa a cikin diwanin sa, yana da wasu abiyatu shikaya, ya sayyidi ya Ahmad Tijani khudh bi yadi antal maladhu fa hadha al halu fi dhiqi. Yace kai riko da hannuna, rayuwa ta mun kunci, wa man siwaka yunajjina min ad-dhiqi. Yana kabari ake masa wannan roƙon, muna cikin bala'i ka taimake mu, in ba kai ba ba mu da mai taimakon mu in ba kai ba. Wannan duka gabaki ɗaya shirka ne, ba a roƙon kowa sai Allah. To wannan asil ne ɗaya daga cikin usul na Ahlus sunna.
Sai ka kadaita Allah Tabaraka wa ta'ala. Na biyu, iqrari da risalar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo sallama daga cikin tabbatar da risalarsa, yadda da cewa shi jakadan Allah ne. Gasgata shi a cikin duk abin da ibada labari akai. Shi ya ce shine na ƙarshe a cikin annabawan Allah, a manzanninsa. Shine ɗan aiken Allah na ƙarshe. Akwai wanda ya zo ya ce shi ma Allah ya aiko shi. Amma wani irin aiki aka yi masa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da saƙo an ka masa. Da aka ka masa kuma aka ce ya yaɗa duniya. Wannan menene sunansa? Sunansa wahayi. Sannan daga ciki akwai abin da ya shafi kamar imani da kaddara. Akwai ƴan kadariya da suke ganin babu kaddara. Allah bai san me zai faru gobe ba. A daren nan ma bai san me Allah zai faru. Allah bai san me zai faru ba. Ita wannan aqida su ce su kuma. To Ahlus sunna ba sa kan wannan. Haka imani da cewa alqur'ani zancen Allah ne tabaraka wa ta'ala. Shi ma wannan yana daga cikin aqidar Ahlus sunna. Haka imani da ganin Allah Tabaraka wa ta'ala. Za a ga Allah Tabaraka wa ta'ala ran alkiyama. Shi ma wannan aqida ce ta Ahlus sunna. Haka imani da abin da ya shafi al-istiwa, daidaitan Allah Tabaraka wa ta'ala akan al'arshi. Cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana sama, ya daidaita akan al'arshi. Wannan aqida ce daga alqur'ani, aqida ce daga manzon Allah. Wani ya ce yanzu mu ce Allah yana sama, gaskiya ya ba za ka yadda ba, akramaka Allah, manzon Allah ne ya faɗa. Muawiyah ibn al-Hakam as-Sulami, riwaya tana Muslim, tana Muwadda, yana da kuyanga baiwa, sai ya tura ta tai masa kiwo. Sai ta sakaci, sai kyarkeci ya cinye ɗaya daga cikin akuyoyin, sai ya mammare ta. Bayan ya mare ta, kun san sabai mutanen kirki ne, sai abin ya dinga yi masa kaikaiya da kibaiwa. Sai ya zo ya ga manzo Allah ya ce wata baiwa ta ce ta yi min laifi kaza na kwakwade ta, to abin ya dame ni. Sai ce ya Rasulullahi, kana ganin idan na yanta ta Allah zai yafe min wannan abin da ni? Sai annabi ya ce a yanta ta amma kirawo ta. Da ta zo tambayar farko da manzo Allah ya fare mata cewa da ita aina Allah, ina Allah yake? Sai ta ce fis sama. Ta ce Allah yana sama. Sai ya ce wa man ana, ni kuma wane ne? Sai ta ce anta rasulullah, kai manzon Allah ne. Sai ya ce da shi itika hafa innaha mu'mina. Sai ya ce yanta ta mu'mina ce. Da kuskure a cikin amsa da ta bayar, manzon Allah ba zai bar ta akan kuskuren ba. Sai ya ce yanta ta mu'mina ce, shikenan magana ta kare. To wannan aqida ce ta Ahlus sunna. Shi yasa wata ran da wani bawan Allah ya zo ya samu Imam Maliku, ya ce da shi Ar-Rahmanu alal arshi istawa. Ar-Rahmanu mun san Allah ake nufi. Alal arshi, akan al arshi istawa ya daidaita, gashi an gaya mana mun yadda mu ma, amma kaifa stawa? Ni tambaya ta da na zo yi maka Imam Maliku shine a yaya ya daidaita, gaya mun, sifanta mun kaifiyar zama daidaitan ya ike. Sai Imam Maliku ya kalle shi ya ce da shi al-istiwa'u ma'lum, istiwa'i dai abu ne sananne, ya daidaita, haka Allah ya faɗa kuma mun yarda. Sai ya ce wal kayf majhul, amma a ya daidaitan wannan shi ba mu sani ba, domin Allah bai gaya mana ga yadda ya daidaita ba, annabi kuma bai gaya mana ba, to ba mu sani ba, amma dai Allah ya ce mana yayi, to mun yi imani mun yarda. Sai ya ce wasu aluka an hadha bid'a, wannan tambayar kuma da kai mun akan yaya daidaitan bid'a ce. Ya ce wala araka illa rajul su, ya ce ina ganin kai dai dan bid'a ne, ba mutumin kirki ba ne. Sai ya ce akhrijuhu anni, ku fitar mun da wannan mutumin daga nan. Saboda haka su Ahlus sunna kawai jira suke me manzon Allah ya ce. Aka ce na daga cikin mizar su yadda suke yi wa magana, suna raba magana ne guda biyu. Ga maganar manzon Allah, ga ta wani manzon Allah. Idan aka ce ga wani manzon Allah ya magana, to ba sa daga kai su kalli shi wannan din, magana suke fara kalla. In suka kalle ta sai su ce a zo a ɗauko ta manzon Allah a gwada, ta yi daidai da ta annabi ko ta saba. In ta yi daidai da ta manzan Allah, sannan sai a ce kai, to wane ne ifaɗe ta? Sai a ce malam wane ne. Sannan sai a ɗaga kai a kalli a ce kai malam wane an gaishe ka, Allah ya saka ma da alheri, magana ka ta yi daidai da ta annabi mun karɓa. Idan kuma maganar ta zo aka ga ta saba da ta annabi, ba za mu a ga ba ce ba ma so. Idan kuma magana daga annabi aka ce ga magana daga annabi, to ita wannan ba a ma fara kallon magana. Annabi ya faɗa, eh mun yadda. Ai baka tsaya ka ji me ya ce bai faɗa ba, na in dai ya faɗa na sam'an wa ta'atan alal ra'si wal ayn, na karɓa. To wannan ita ce su ne Ahlus sunna. Mun gano wannan ko? To kuma yadda Ahlus sunna suke, Shine idan wani ya zo da wata bid'a wacce take ta saba da ta Ahlus sunna din, ba sa tarayya tare da shi. Suna sarraha wa duniya cewa ba sa tare da shi. Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda da shi, sahabin manzo Allah ne, ɗalibi ne da ya karatu a makarantar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana yana Makka, wasu daga cikin tabi'ai da Yahya ibn Ya'mar da Humayd ibn Abdurrahman al-Himyari, hadisi na farko a Sahih Muslim, suka zo suka ce da shi akwai wasu a Basra sun bayyana, su Ma'badul Juhani, suna cewa la qadar wal amru unuf, al'amari kawai faruwa yake kwatsam, Allah ba shi ya tsara kaddara ba. Abdullahi dan Umar amsar da ya bayar a ba su ya ce idan kuka je kuka same su, ku ce da su ba ni ba su ba su ba ni, saboda sun saba wa sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina fata mun gane wannan. Da akwai wasu bayin Allah da malam ko rabi fa ban yi ba fa. To bara yi a gurguje. Akwai wani Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud sahabin manzo Allah sallama. Wata rana yana gida sai aka ce da shi ga Abu Musa al-Ash'ari. Hadisin yana cikin Sunanud Darimi, hadisi na 210. Sai aka bashi labari aka ce da shi ga waɗansu bayin Allah sun haɗa a masallaci fa. Abu Musa al-Ash'ari ya ce ni fa yau wani abun mamaki na gani fa a garin nan. Yace menene? Yace wasu mutane na gani a masallaci sun taru. Wani yayi sun yi halka da tsakon kwani a hannunsu. Wannan zai ce hallilu mi'a, ku yi hailala 100. Sai su ƙirga la ilaha illallah la ilaha 100. Sai ya ce sabbihu mi'a, ku yi tasbihi 100. Sai ya ce subhanallah subhanallah subhanallah. Kabbiru mi'a, ku yi kabbara 100. Allahu akbar Allahu akbar, ai 100. Sai ya ce to ni wannan abin da na gani ya ban mamaki malam Abdullahi dan Mas'ud. Sai ya ce ka hana su? Ya ce ban hana su ba ai, tunda akwai kuma manyan malamai, shi ma fa sahabi ne. Ya ce zuwa ne in gaya ma in ji me abin yi. Sai ya ce idan sun ƙara haɗuwa a zuwa kira ni. Da suka ƙara haɗuwa suna yi, sai aka kira Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud yana zuwa sai ya ce da su wannan abin da kuke yi me kuke yi? Sai suka ce da shi wallahi ai alheri muke so. Sai ya ce ha ba haka ake alheri? Kalmar da ya ce musu wai hakum ya ummata Muhammad, kai can ku ya ku al'ummar Annabi Muhammad, ma asra'a halakatukum, ya akai kuka saurin halaka haka? Zikiri fa suke, amma ya ce ya akai kuka saurin halaka haka? Haula sahabatu nabiyikum sallallahu alaihi wasallama. Yace a cikin ku fa ga sahabban manzon Allah nan mutawafirun da yawa, wanda kan ka aikata aiki zaka iya zuwa kai tsaye ka ce sayyidina wani, shin manzon Allah yayi aiki iri kaza ni ma na yi? Kuna da wannan damar fa, amma ku zo ku kirkiri naku. Wa hadhihi thiyabuhu lam tabul, suka ce hatta tufafin da Isaka sallallahu alaihi wasallama ga sa har yanzu ko tsufa busi ba, amma ya aka yi hakun fara canja addini haka? Sai suka ji tsoro. Sai ya ce na rantse da Ubangiji, na rantse da wanda raina ke hannunsa, ko dai kuna yin wannan aikin ne don azatanku kun fi annabi da sahabbansa sanin shari'a da abin da ya dace. Kaga wannan ba haka ba ne ba. Yace ko kuma kun zo da bid'a ta zalunci. Sai ya ce wannan abin da kuke yi bata ne. Dan Allah yau Abdullahi dan Mas'ud da iwa wayannan tabi'ai haka, da zai zo ya ga waɗansu a yau su ma sun haɗu sun yi da'ira suna zikirin, amma su sun ma sun ƙaro kyalle sun sa a tsakiya sun kewaye shi. Dan Allah Abdullahi dan Mas'ud me zai ce da su? Yadda iya waɗannan wallahi sai ya musu haka. Yadda ice waɗannan suna yin bid'a sai ya ce da su kuma kuna yin bid'a. To mafi muni daga su bid'a su waɗannan masu yin wazifa, akwai wani salati da suke yin sa a cikin sa, sunansa salatul fatih. Akwai wata kalma mai ban tsoro da Shehu Tijjani akan salatul fatih, wacce koda za su iya cewa mu ba ma tare da su a fahimta ko aƙida, amma duniya tana da yanci ta fuskar ilimi. Da Allah kana da malami a matsayinka na ɗan ɗariƙa da kake zuwa gurinsa ka yi karatu, to ka ba kanka yanci mana don ka kwanto kanka daga wani abu da la'alla ya naci aka yafa maka. Shehu Tijjani a cikin Al-Ifadatul Ahmadiyya li Muridis Sa'adatul Abadiyya a shafi na 110 ƙarƙashin magana ta 126 Cewa yake law zakartu lakum haqiqatan wahidatan min haqa'iqil fatihi lima ugulika la ajma akabirul arifina bi qatli. Yace da zan gaya muku haƙiƙa ɗaya daga cikin haƙiƙoƙin salatul fati, da manyan malamai sun yi ijma'i akan cewa ya halatta a kashe ni. A musulunci duk abin da aka ce jinin wane ya halatta, menene yayi? Yayi kafirci, ya fita daga musulunci. Aƙalla su je gurin malaman su ce a musu sharhi, me wannan magana take nufi, menene a cikin salatul fati da za a faɗe shi jini zai iya halitta. Abin da ya janyo mutum shiga wannan masifar shine rabuwa da sunnar manzo Allah sallallahu. Mafi mamakin abin da ya a cikin salatul fati shine da aka ce mala'ika ne ya kawo wa Muhammadu Bakari ita daga Allah, tare da cewa dole kan sai ka yi itikadi cewa magana Allah ce. Maganar kamar yadda ya zo a cikin Ad-Durratul Kharida, maganar Allah mala'ika Jibril ya ɗauko ta ikawo wani bawan Allah a ce ya yada wa duniya, wane ne, menene wannan abu? Wahayi ne. Ashifa Alqadi Iyad a cikin juz'in sa na biyu shafi na 206, malam cewa yayi wa kadhalika man idda'a minhum annahu yuha ilayhi, duk wanda ida a cewa Allah ya masa wahayi, wa illam yadda in nubuwa, ko da bai ce shi annabi ba ne ba, ya ce a ƙarshe wannan mutumin ya kafirta, kafiri ne. Ba shine ta yadda salatul fati ta zo ba? Ya kamata mutum yayi wa kansa qiyamul layl da Bahaushe yake cewa. A ƙarshe akwai wata shubaha da ya kamata mu ba da amsa akan ta sai mu tashi. Da akwai wata magana da ɗaya daga cikin malamanmu na sunna Dr. Jalo Jalingo yayi, wadda da yawan 'yan ɗariƙa ba su fahimce ta ba, sai suka tafi suna ta murna ana ta rawa kai akan cewa ashe duk wa'azin da ake mana akan cewa muna yin bid'a, ashe mu Ahlus sunna ne ma, saboda Dr. Jalo ya ce a cikin da'ira, a cikin zaure na Ahlus sunna ana saka 'yan ɗariƙa. Ba su fahimci maganarsa ba. Da sun fahimci maganarsa da kuka ya kamata su yi, domin ba yabo bace ba wannan maganar, suka ce. Suka ce a ce ɗan ɗariƙa ma yana cikin wannan zaure na Ahlus sunna. Za mu karanta a littafi, amma kafin mu karanta a littafi bara mu yi bayanin ta gwari-gwari ya za mu gani. Idan muka ɗauki kalmar bida'a, tana da ma'ana guda nawa? Guda biyu. Tana da ma'anar lugha, tana da ma'ana ta istilahi, yaren shari'a. A lughan aka ce bid'a ana nufin kawai kirkira, samar da wani abu da yake sabo da da babu shi, kamar a kirkiri babur, kamar a kirkiri mota, jirgin sama, ko da sauran ire-iren waɗannan abubuwa. Kirkira kuma addini a yaren istilahi na bid'a shine kirkirar wani abu a cikin addini. Tariqatun fi dini muhtara'a tudahi shar'iyya yuqsadu bisuluki alaiha almubalaghatu fi ta'abbudi lillahi ta'ala. Ka kirkiri salati, ka kirkiri maulidi, ka kirkiri kaza. Wa'annan abubuwa bid'a ne addini. Kaga wannan bid'a a lugha su mota su jirgi, bid'a addini su maulidi su wazifa. To sai wata ran na ce maulidi bid'a ne, a daina yin maulidi, sai mai maulidi yake jin haushi na. Kwatsam wata ran sai ya ji na ce hawa babur bid'a ne a lugha. Kawai wata ran kuma kawai sai ganna a mashin. Sai ya fito ce shikenan kai ma kayi bid'a, daga yau ka ƙyale ni in yi maulidi na. Dan Allah wannan tafa masa ya kamata a yi ko tausaya masa ya kamata a yi? Ya zama abin tausayi. To shine abin da suka yi wa maganar malam Dr. Jalo. Lafazin Ahlus sunna shi ma yana da ma'ana guda biyu ne. Akwai ma'ana ta gama gari, da akwai kuma keɓantacciyar ma'ana da ita ce take a yaren malaman shari'a. Ma'anarsa ta gama gari ana nufin mutumin da ya yadda da Abubakar da Umar da Usman a matsayin khalifofin manzo Allah. To dan Shi'a yana kallon wannan ya ce da shi Ahlus sunna. Ko da wannan mutumin ba mu'tazile ne, ko da wannan mutumin ba khawarije ne. Mun gane ba? Saboda haka kaman ka ce wani istilahi ne aka kirkire shi Na rabewa tsakanin ɗan shi'a da wanda ba ɗan shi'a ba. A wannan yaren na awam, yare na awam na gama gari, idan aka ce ahlus sunna ana nufin wanda ba ɗan shi'a ba, wanda ya yarda da khalifancin Abubakar da Umar da Usman, shine ma'anarta. Saboda haka da aka ce khawarij sun shiga makarantar ahlus sunna, sun ci abinda Bahaushe yake cewa albarkacin kaza kadangare yake shan ruwan tulu. To wannan ai kaga yadda da khalifancin Abubakar da Umar da Uthman ai aqida ce ta ahlus sunna. To dan albarka sun yi imani da wannan aqidar ta ahlus sunna, sai su ma aka shafa musu sunan ahlus sunna. Mun gane yadda concept din yake? To bara mu ji shi a littafi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Minhajus Sunna juz'i na 2 shafi na 221, wanda asalin Minhajus Sunna mun san raddi ne. Raddi ne yake yi wa Ibn al-Mutahhir al-Hilli da ya rubuta littafin Minhajul Karama, yayi wa ahlus sunna sharri, ya zagi sahabbai, yayi karerai. To shine Ibn Taymiyyah ya rubuta masa Minhajus Sunna, yana raddin littafin sa Minhajul Karama. To a ciki sai Sheikhul Islam yake cewa fa lafzu ahli sunnati, kaga lafazin ahlus sunna yuradu bihi man athbata khilafatal khulafa'i thalatha. Akan faɗi lafazin ahlus sunna ana nufin kawai wanda ya yadda da khalifancin sahabban nan guda uku, Abubakar da Umar da Uthman. Fa yadkhulu fi dhalika jami'u tawa'if illa ar-rafida. To duk waɗansu tawa'if, tawagogi hatta na 'yan bid'a za su shiga cikin wannan ma'anar in ban da 'yan shi'a. Kaga anan tunda yace jami'u tawa'if, kaga zaka iya cewa hasu tijjaniya, al-asha'ira, hasuwa ne duka za su shiga tunda ya ce jami'u tawa'if, inda sun yadda da Abubakar da Umar da Uthman, to ana iya itlaqin sunan ahlus sunna akan su, amma da ma'anar gama gari. Mun gane wannan ko? Sai ya ce wa qad yuradu bihi. Sannan akan iya faɗar ahlus sunna da ma'ana ta biyu, ana nufin ahlul hadisi was sunnatil mahdha, ma'abota hadisi da kuma bin sunnar manzon Allah zallatta. Fala yadkhulu fihi illa man yuthbitu sifati lillahi ta'ala. To a cikin wannan ma'ana ta biyu babu wanda ake shigar da shi cikin ta sai wanda yayi imani da aqidar ahlus sunna a babun sifofin Allah. Wa yaqulu, har ya dinga cewa innal qur'ana ghairu makhluq, hakika alqur'ani ba halitta ba ne, zancen Allah ne. Wa inna Allaha yura fil akhirah, yace Allah za a gan shi ran lahira, saɓani ma cewa ba za a ga Allah ba. Wa yuthbitul qadar, kuma ya tabbatar da cewa Allah tabaaraka wa ta'ala shi ya halicci kaddara, ya san komai. Wa ghayra zalika, malam yace da wani wannan aqidar min al usulil ma'rufati inda ahli al hadisi was sunna, da kuma wani wannan cikin aqidu na ahli sunna, wanda ita ce ta'arifin da muka kawo daga wa Ibn Hazm a sama, shine ta'arifin da muka kawo daga al-Imam Ibn Kathir, shine ta'arifin da malamai suka faɗa, wannan shine ahlus sunna a ma'ana ta biyu. To Ibn Taymiyyah, me yasa ka kawo mana wannan ma'anoni guda biyu? Sai ya ce wa hadhar rafidi, amma wannan dan shi'an makiya sahabbai, yana nufin wa Ibn al-Mutahhir al-Hilli, ja'ala ahlus sunnati bi istilahil awwali. Sai yazo yana wani faɗar sunan ahlus sunna yana amfani da istilahin farko. Shine istilahin wanne? Wanda suka yadda da khalifancin guda uku, wanda ya shigar da su khawarij ciki, su waye ciki. Sai ya ce wa huwa istilahul ammati, ya ce wannan istilahi ne na gama gari. Kaji sunan istilahin? To malam Jala da yazo ya ce a wannan babban zaure na ahlus sunna har ƴan tijjaniya suna iya shiga, yana nufin suna iya shiga zauren gama garin ahlus sunna. Ba wai yabo bane. Yaushe ne za a ce da kai ahlus sunna ka zama abin yabo? Shine lokacin da ka zama kana da alaka da sunna a ma'ana ta nawa? A ma'ana ta biyu. Ita ce ma'anar da zaka ga malamai suna kawowa a matsayin ita ce tabbatacciyar ma'ana ta ahlus sunna. Malami ɗaya kenan. Malami na biyu na ƙarshe shine ɗaya daga malamai ne, malami ne mu'asir, yanzu haka yana raye, yana Jami'atul Islamiyya ta Madina. Sunansa Malam Muhammad ibn Hussein ibn Hassan. Yana da littafi Ma'alim Usulul Fiqh inda Ahli Sunnati wal Jama'a, shafin sa na 17, yake cewa li ahli sunnati wal jama'a itlaqani. Idan aka ce ahli sunnati wal jama'a ana nufin ma'ana ne guda biyu, itlaqun amun wa itlaqun khasun.
Akwai itlaqi ko zance da za a fice ahlus sunna ana nufin ma'ana gamammiya, wancan zaure na gama gari da muka faɗe shi, da kuma akan faɗe ta da ma'ana ta musamman, ita ce rikakkun ahlus sunna da suke kan aqida ta sahabbai ingantacciya. Sai ya ce wa ammal itlaqul am, itlaqi gamamme na zaure gama gari na ahlus sunna, ya ce fa huwa muqabilu shi'a. Kaji ma'anar a warware.
kenan
Yace kawai ana nufin kai kana kishiyanta shi'a ne. Ka iya cire sunan ahlus sunna din a wannan zaure na gama gari, sunan zaure ne, zaka iya cire ahlus sunna daga ciki sai ka sa masa zaure na masu kishiyanta shi'a, shikenan. Ta sauya zani.
Magana Dr. Jalo ilimi ne.
Ilimi Dr. Jalo yi. To su ƴan ɗariƙa ba su fahimta ba, shine aka fito ashe mu ahlus sunna ne. A'a. Mun gane ko? Yace wannan fa yadkhulu fihi jami'u tawa'if illa ar-rafida. Wa amma al-itlaqul khas, amma itlaqi na musamman keɓantacce akan ahlus sunna, fa huwa muqabilul mubtadi'a, shine itlaqi da ike kalubalanta dukkanin yan bid'a wa ahlil ahwa da masu bin son zuciya. Fala yadkhulu fihi siwa ahlul hadisi. A wannan gabar ba wanda za a cewa da shi ahlus sunna shine abin yabo, sai wanda suke masu bin tafarkin malaman hadisi al-mahdha zalla, wa alladhina yuthbituna sifati lillah, waɗanda suke tabbatar wa da Allah tabaraka wa ta'ala sifa. To ga tambaya guda ɗaya malam ta ƙarshe. Ga littafin Kashiful Ilbas. Wannan littafin na Shehu Ibrahim ne. Shafi na 180. Ga wata magana da yake faɗa akan ƴan bid'a din, akan wayannan ƙungiyoyi na bid'a, ya nakalto ta ne yana tabbatar da ita. Shehu ya ce a shafi na 180, wa alam kai sani anna usulal bid'i kama fi sharh al-arba'in an-nawawiyya lil faqih Ali ibn Sultan Muhammad al-Hanafi sab'a. Yace kai sani cewa tushen bid'a guda bakwai ne. Wannan bid'o'in da Annabi ya ce duniya al'ummarsa za ta rabu gida 73, biyu ‘yan wuta ne, 72 ‘yan wuta ne, ya ce wannan 72 in ka kasa su suna komawa ne zuwa gidaje guda bakwai. To shi ne, kaga ya ce da su usulul bida, ya bai ce da su usulul ahli sunna ba? Ta ce tambayar farko. Ko ai ba wahala. Na farko ya ce al-mu'tazila, mu'tazilawa, alqa'iluna bi anna al-ibada khaliqu a'malihim. Su ne masu cewa bayi su ne suka halicci aikinsu, wa yanfuna ru'yatal bari jalla wa ala. Suna cewa ba za a ga Allah ba. Wa hum 20 firqa, ya ce wayannan su kaso 20 ne su akan kin kansu. Yace wa shi'a, akwai yan shi'a al-mufrituna fi mahabbati Ali radiyallahu anhu, wa hum 22 firqa, su kuma su 12 ne. Ya kawo wal murji'a, ya kawo khawarij, ya kawo najjariya, ya kawo jabariya, ya kawo mushabbiha. Kaga wayannan duka kungiyoyi ne na yan bid'a ko? Sai ya ce fatilka 72 firqa fin nari. Sai ya ce kago nan firƙoƙin duka da na kawo maka guda 72 kenan, gabaki ɗayansu ‘yan wuta ne. Ashe ba ahlus sunna ba ne, ‘yan bid'a ne. Wannan Shehu Ibrahim ne yake tabbatarwa ko? To ya kai bu zama ahlus sunna ba? Sai ka ce saboda ba su shiga cikin zurin ahlus sunna ba a ma'anar malamai, a ma'ana ta musamman ta ahlus sunna, sun zama ‘yan wuta ma ƙarshe. Saboda me? Wancan title ɗin na zauren farko da aka ce da su ahlus sunna, ba wai ana nufin su ɗin ahlus sunna ba ne mabiya sunna, ana nufin su ɗin suna amsa sunan sunna ne a ma'ana ta gama gari. Albarkacin sun ɗan sana da wata aƙida ta ahlus sunna ta girmama khalifancin Abubakar da Umar da Usman, su ma sai ake ce da su ahlus sunna. Albarkar ahlus sunna na haƙiƙa suka ɗan raɓa, sai su ma ake gaya musu sunan. Ina jin abin ya fito fili. Lajnatu da'ima ta ƙasar Saudiya ko? Ga wani layi biyu za mu karanta na fatawar da ta fitar dangane da abin da ya shafi ɗariƙar Tijjaniya. Shin ɗariƙar Tijjaniya a fatawar duniya tana cikin firak na ahlus sunna ko ba ta ciki? Ga abin da yake cewa, akwai Malam Habibu Gusau ya kawo, ya nakalto wannan ma a cikin Ila Kitabillah nasa, shafi na 14. Yake cewa alfirqatu tijaniya, kaga ƙungiyar Tijjaniya, min ashaddil firaqi kufran wa dalalan, tana cikin tawaga da suke mafiya kafirci da bata, wabtida'an fid dini, da kuma yin bid'a a cikin addini, Lima lam yashra'ahu Allah subhanahu wala rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Kuma suna cikin mafiya tsananin ƙungiyoyi wajen ƙirƙirar bid'a da Allah bai shar'anta ta ba ko manzon Allah a cikin addini. Waccan wazifa da muka faɗa wasan yara ce a Tijjaniya. Wasan yara ce. Akwai sanda aka tambayi Shehu Tijjani akan maganar Abul Abbasil Mursi. Aka ce Shehu Abul Abbasil Mursi ya faɗi wata magana, ya ce wai laukushi fa an haƙiƙatil waliyyi la ubida. Da za a yaya haƙiƙanin waliyi bauta masa za a yi. Wai Shehu Tijjani me ake nufi da wannan maganar? Sai ya ce ai ba laifi a cikinta, ma'anarta shine li'anna awsafahu min awsafi ilahihi wa nu'utahu min nu'utihi. Yace ai waliyi da za a yaya haƙiƙarsa bauta masa za a yi, saboda irin sifofin Allah ne da shi, kuma irin kamannin Allah ne da shi. Li'annahu yansaliku min jami'i sifatil bashariyya wa yatahalla bi akhlaqil ilahiyyati zahiran wa batinan. Yace ana subale waliyi ne daga dukkanin wata sifa da ka sani ta dan adamtaka, a caba masa ado da sifofin Allahntaka. To a wannan lokacin da za a yaye maka haƙiƙarsa da Allah zaka gani. Da Allah zaka gani, saboda sifofinsa irin sifofin Allah ne, kamanninsa irin kamannin Allah ne. A cikin Jawahirul Ma'ani ya kawo labarin wata haɗuwa da aka yi tsakanin Annabi Harun alaihi salam wai da Ibn Arabi. Wai sai Annabi Haruna yake cewa Ibn Arabi, Ibn Arabi yake cewa Annabi Harun, ya ce lokacin da Annabi Musa ya zo yana jan kaɗin nan kana yabna umma la ta'khudh bi liyati wala bi ra'si, ya ce da ya zo yana jan kaɗin nan kana cewa wala tushmit biyal a'da, ya ce wai ainal aduwwul ladhi tushiru ilayhi. Sanda Annabi Musa ya dawo daga ganawa da Ubangiji, ya tarar da Samir ya batar da mutanen gari. Annabi Musa yadda alwah din yayi, ya kamo dan uwan nasa, sai yake cewa kakka sa makiyasi min dariya mana ya dan uwana Musa. Wai sai Ibn Arabi yake tambaye Annabi Haruna, wai wannan aduwu din abokin gabar da kake nuni da shi wai waye? Dama akwai wani abu, fa hal thamma shay'un kharijun anillah? Dama akwai wani abu wai ba Allah ba ne ba shi? Har ya zama na wai ga mutum, ga Allah, ga masoyi, ga maki. Wa hal thamma shay'un kharijun anillah? Akwai wani abu da yake shi ba Allah ba ne? Wai sai Haruna ya ce da shi, ai kawai dai na faɗa ne, amma duk abin da ka gani Allah ne. Shi yasa wannan yaran da kaga suna wannan aqida ta cewa kowa Allah ne, a rubuce ike tsaf a cikin littafi, a cikin littafin kuma na ɗariƙar Tijjaniya. Wannan littafin irin wannan abun yana nan a cikin Samaƙil Fal Kashiful Ilbas. Shine littafin farko da Shehu Ibrahim ya fara kawo shi Najeriya. Shine littafin farko da ya fara rubuta. A ciki ya koyar da tarbiyatul azkar, wanda idan ka je kai azkar din zaka zama Allah ne kai. A ciki ake maganar wali yana da wata irin daraja da idan baya son mutanen gari su gane cewa shi waliyi ne, sai ya sifanta da sifofi na fasikanci. Wali sai ya dinga zina, wali sai ya dinga sata, wali sai ya dinga abubuwa na alfasha. Sai a ce ya waliyin Allah, me yasa kake waɗannan abubuwa na fasikanci? Sai ya ce na yi shi ne istitaran anil amma, na yi ne dan na tawalu'u, na ɓoye kaina kada mutane su gano ni waliyi ne. To dan kada a gano ni wali ne sai ne tawalu'u na dinga saƙo, kuma saɓan irin wannan. A cikin Al-Ibriz, shi ma Shehu Tijjani ya kawo ta cikin Jawahirul Ma'ani. Wani daga cikin shehina yana son zai jarraba ɗalibinsa, yana da ɗalibai a zawiyarsa, sai ya ce bara ne testing trust ɗin wa'annan ɗaliban a kaina, shin sun yadda da ni ko ba su yadda da ni ba? Sai wata ran suna zaune a zawiya, sai ya zo da wata karuwa, sai ya musu sallama, sai ya shiga irin ɗakin da yake jikin zawiya a gabansu. Da suka shiga sai suka ji malam yana alfasha da ita. Wannan fa a rubuce karama ce. A'a, ɗaliban nan sai wannan ya kalli wannan, kai dama malam haka yake, sai wannan ya tashi sai ya tafi, sai wannan ya tashi sai ya tafi, sai da kowa ya watse da zawiyar, mutum ɗaya aka bari. Sai malam ya leko ya gan shi, wane je ka ɗebo mun ruwa da Allah zan ɗanyi wanka. Sai ya je ya ɗebo ruwa ya kawo masa, sai suka yi wanka, mata ta zo ta tafi.
Sai malam ya fito ya ce ina ragowar, ya ce ai malam sun ga abin da ka aikata, sun ce ba su iya zama tare da kai ba. Sai ya ce to duk sun faɗi jarabawa, kai kaɗai ne ka ci jarabawa. Na yi ne don na jarraba imaninku dama. Ai wannan ɗin da ka ganta ai ba mutum ba ce, duniya ce na sawwara ta a matsayin mace. To duniya ce ya sawwara ta a mace, lahira suka je aka yi abin? Sai dai ko lahira suka je. Malam ire-iren waɗannan abubuwan suna nan a rubuce. A kawo maka wali karamarsa, sai in mutum ya zo da jaka, dabba jaka, zai sauke kai karɓi jakar ya kewaya baya ya biya buƙata da jakar. Karama ce. Waliyi ne amma tsirara ike yawo a karwakallahu, babu kaya a jikinsa. Waliyi ne zai hau mimbari ranar juma'a zai ce ashhadu an la ilaha lakum illa iblisa alaihi salam. Akwai wanda ya taɓa yin wannan. Masallacin ya dare aka fita, sai ya zauna ya zara takobi ya ce duk wanda ya zo kusa da ni kashe shi zan. Har lokacin sallar juma'a ya wuce bai sallah ba. Sai mutane suka dawo daga masallatan juma'a na gari gari, wajen gari guda 7. Duk wanda izo sai ya tarar da wali, sai ya tarar da mutane. Me ya faru? Sai su ce ai wane ne kafirci a cikin masallacin nan. Wane wanan? Malam wane ce ai mu kuma a can garin shi ya mana sallah ai. Wajen gari 7 din shi ya sallah a lokacin, nan kuma gashi a zaune akan minbari bai sallah ba. Haka suka mai da addinin ya zama wasa. Haka suka yi wa addinin ayaga. Kuma ran da duk zaka fito ka tsoratar akan irin wayannan abubuwan ko ka hana wayannan abubuwan, sai mutum ya zaci wai so kake ka bata shi ko ka bata masa rai. Ba haka ba ne. Addini ne manzon Allah sallama ya zo da shi tsarkakakke wankakke. Suka sadaukar da duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su na dukiya da lafiya da rayuwarsu. Aka kashe wasunsu, wasunsu suka kashe iyayensu da hannunsu, wasu suka kashe ƴan uwansu na jini, wasu suka rabu da garinsu da danginsu, suka kafa addinin, suka yaƙi shirka. Malam yau wani ya zo salin alin ya gaji addinin nan a cikin gidansu ana yi, bai taɓa tsaka ko tsinke da sunan zai yaɗa addini ba. Ya tashi garinsu garin musulmi, amma aikinsa ƙoƙarinsa ya zai ya ruguza wancan ƙoƙarin na manzan Allah, ya zai ya ruguza wancan aikin na sahabban manzan Allah. Ai mafi ƙarancin abin da za ka yi, ka nuna kishinka akan wannan ƙoƙarin na sahabban manzan Allah, ka ba da kariya wa hadisan manzan Allah sallama da wannan addini ka cokan ɗinsa, yadda in ka je lahira annabi zai alfahari da kai. Amma kai shiru ana wa addini irin wannan hawan ƙawara. Wannan iyaka ɓangaren ɗariƙar Tijjaniya akai maka magana, ba a maganar sauran 'yan bid'a kuma. Yanzu wanda yake kan ɗariƙar Tijjaniya na idan ka ce da shi ɗan bid'a, ai taimaka masa ba kai, ka yi masa ragi wallahi. Domin abubuwan da suke a kansa, kamar yadda wannan ita ce fatawa ta lajnatud da'ima, kusan ta kai su ga kafirci. Illa iyaka ka iya cewa ta ɗariƙar ba duka ne suke a haka ba. Akwai inda sun santa a haka take kuma suna yin ta a haka. Akwai wanda kuma ba su santa ilimance ba, su dai suna zuwa dai su yi wazifar su, su dan yi kaza. Ga wayannan ba za ka yi musu wancan hukuncin ba, dan ba ma su san me a ciki ba. Daidai a hakan dai kai ta musu ƙoƙari ka nuna musu cewa ba haka ake ba, ga sunnar Manzon Allah ita ce daidai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace, ya tabbatar da mu akan wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya raya mu da ita, ya kashe mu da ita. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu dukkanin abin da ita tanadi na gwaggwaban lada da arziki a kabari da morewa a ranar lahira ga duk waɗanda suka je masa da wannan kyakkyawar aƙida da wannan tafarki miƙaƙƙe na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi. Mun sha karatu, hankalin kowa yana kan malam, saboda karatu ne aka yi wanda aka isar da sako a kuma irin yanayin da insha Allah duk mai neman gaskiya zai fahimta. Akwai gabar da malam ya ɗan yi magana akai, wacce kan gaba ne na so in ɗan yi mata magana da ba za ta wuce minti 10 ba a cikin wannan littafin, amma dai ga lokaci ya ja sosai. Tun ƙarfe 8 saura ya kamata a shiga sallah.
Gashi muna 8:20. A ban minti 10. Yana da kyau kun ga duk sunnonin nan da malam ya karanta mana. Tabbas muna son sunna. Babu wanda zai zamanto cewa ya san sunna a ilimance, kuma ya san kimarta da yanda aka yi aka tabbatar da ita, da irin gwagwarmayan da manzon sallam yayi da sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina har ta zo yanzu, kuma ya ga wani na wasa da ita hankalin shi ba zai tashi ba. Dole ne ka ji kamar ranka zai fita, saboda sil'atallahi galiya. Babu wani abu da zai baka aljanna kaman imani da aiki na gari. To ruƙon sunna ita ce ta tattaro da wa'innan abubuwan ai. To amma duk da haka yana da kyau mu zamanto cewa a wannan tafiya da muke na sunna muna da tarbiyya. Me tarbiyya? Shine mu san irin maganganun da za mu ringa yi, ko da da wanda ba Ahlus sunna ba ne, in ya fada cikin wani abin da muke ga yana kawo ma sunnar cikas, zai mai da sunnar baya. Mu yi magana akan laifin, yanda za a magance laifin, kada mu damu da mai yin laifin. Saboda kai damuwarka alhadaful maqsud shine a gano abin da yake laifi ne a bar shi, a ɗauna ka da ka zo da shi. Yana da kyau kuma mu san matsayinmu a babi na ilimi. Tabbas ba ɗaya muke ba, mustawan ta bambanta a ilimance, haka nan a shekaru, kuma kowanne yana da falala. Ilimi falala ne, in Allah ya baka ilimi, faman akhazahu akhaza bi hazzin wafirin, kamar yadda zo cikin hadisin al ulama warasatul anbiya. Duk wanda Allah ya bashi ilimi ya bashi kaso mai gwabi mai yawa. Haka shekaru shi ma manƙaba ce. Shekaru ɗin nan ba abin banza ba ne. Khairukum man qala umruhu hasunu amaluhu. Akwai alkhairiyya a cikin tarin shekaru wanda aka bi shekarun da aiki. Yau idan a matsayinka na mai da'awa ya zamanto cewa ka san cewa kai a karan kanka za ka iya yin kuskure ko kuma kana kuskure, na san zai fi sauƙi ga in wani ɗan uwanka ya kuskure ka bashi uzuri. Rashin ba mutane uzuri a cikin kuskurensu yana nuna cewa kai kanka kakan manta da kana da kuskure ne. Lisanuka la tazkur bihi aurata mri'in fa kulluka auratun walin nasi alsunu. Imamu Shafi'i kenan, Abu Abdullah Muhammad bin Idris Shafi'i ya ce alhalshanka kada ka ambaci al'auran wani da halshenka. Yace fa kulluka auratun, kai kanka duka a buɗe kake, al'aura ne kai, laifuffukan ka ga sunan ko ina, kuma mutane suna da alshan ambatan naka. Wannan sako ina yi ne ga ƴan uwana ɗalibai masu hamasa. Allah ya ƙara masu hamasa, ya ƙara mana son sunna. Amma mu shiga taitayinmu, mu ringa bin abu a hankali. Akwai hanyar da ake bi na gyara. Kai a matsayinka akwai maganar da koda kana da gyara, kana da kishin kai gyaran, maganarka akwai inda in ka yi ta za ta fi zamowa ɓarnan, sai ta fi ɓarnan zamowa ɓarna. Saboda gaskiya akwai wanda in zai iya faɗan gaskiya ta isa, kai ba buƙatar sai ka faɗi wannan gaskiya. Saboda dama kai buƙatan ka shine a gyara, a fahimci gaskiya, a yi aiki da ita. Wannan littafi na Bakar, At-Ta'alum wa Atharuhu 'ala al-Fikri wal Kitab, littafi ne wanda in ɗalibi yana mu'amalantar littafin nan zai ringa raina kanshi a babi na ilimi, zai gano hatta al'an akwai aiki a gaban shi, akwai aiki. Sannan kuma zai samu wa'ayu, wayewa wajen da'awarsa da mu'amala da kurakuran al'umma. Akwai wani fasali da shi Bakar ya kawo a wannan littafin wanda bari in ɗan mana ishara da abu biyu zuwa uku. Yake cewa al-mabhathu Thani fi anna al-alima la yutba'u fi bizallatihi wa la yu'khadhu bi hafawatihi. Malami idan ya samu zamiya ba a bin shi, akan hanya yake sai zame. To a matsayinka na mabiyin shi, masoyin shi, ba za ka bi shi ba kai ma ka zame. Wala yu'khazu bi hafawatihi, sannan kuskuren shi ba a aiki da shi. Za a zage shi ne? Cin mutuncin shi za a yi? Alal aqal ka kama bakinka in ba za ka faɗi alkhairi. Musamman malamin da rayuwan shi ya ƙarar da ita ne kusan tun tasowar, yana zamanul fituwa, yana saurayi, Gwagwarmaya yake wajen koyan sunnar, ya koya yake ta bata kariya kitabatan, mushafahatan, baki da baki, yana karatu, yana rubutu. Kaga wannan ko a lahira Allah madaukin sarki auna masa aiki zai yi. Kai kanka ya kamata ka auna masa hasanat ɗinsa wa sayyi'at ɗinsa kafin kai masa hukunci. To malami kaman Dr. Jalo, ana maganar a ilimanci a wannan ƙasar, a nauyin shi na ilimi, Dr. Jalo nau'in shi na ilimi ba a maganan da'i ne ko malami ne na Najeriya ne kaɗai. Malami ne alamiya, malamin duniya ne. Littattafan shi da rubuce-rubucen shi sun kai irin yadda muke jin malamai suna rubutu, muna karanta littattafansu na ƙasashen waje, na ƙasashe daban-daban. To ya kai wannan matakin. Ya fara da'awa ba a haife mu ba, ba ma neman karatu ba, da'awar kawai. Da yawan mu a sallama ya yi kuskure, a ce ma bida'a ya zo da ita, ta fitar da shi daga sunna, ta halasta ire-ire na da ƙasa da ni ko sama da ni su haska shi suna ce za su ci mutuncin shi, ba ta kai ba. A duba a ga kuskuren ne, eh kuskuren ne, to baya da sa'o'i ne, yana da sa'o'i. Yanzu ga sa'o'in shi nan a babi na karatu, su Prof Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, Sheikhul Islam hafizahullah, ga irin su Dr. Bashir namu, ga irin su Dr. Birnin Kudu, malamai ne wa'inda aqran sa'o'in shi ne. Na rantsi da Allah, duka maluman nan hadafinsu shine damuwansu akan sunna yafi yanda suka damu da rayuwarsu ko na iyalansu. Ashahid ya baro yamini, yau da gobe abin da ke faruwa zai bayyana, zai barrantar da rantsuwa na amma na yi. Malami ne zaka ga a sati bai ware rana ɗaya da zai zauna da matan shi da 'ya'yan shi ya fira ba. Duka ranakun karantarwa yake, kuma sunnan yake karantarwa. Wannan yana nuna maka cewa sunnar nan ya fifita ta kusan abubuwa da dama na rayuwarsa. Ba biyan shi ake ba. To in ya samu kuskure, ƴan uwa, a bar malamai irin shi, kada mu gaggawa. Ana mana kallon ba mu da tarbiyya, kuma babu wanda ya kamata ya sufantu da tarbiyya kamar ɗan ahlus sunna, saboda mu ne muke karanta masdarin da ake ciro tarbiyya, Alqur'anu wa sunna wa ala fahmi salafus salih. Mu duba irin su Abdullahi dan Umar, yanda suka yi mu'amala da iyayensu, su Umar dan Khattab, su Abubakar, yanda suke girmama su. Abdullahi dan Abbas, irin yanda yayi mu'amala da sahabbai waɗanda suke manya a gare shi a shekaru. Ku duba yanda ko da tambihi za su yi ko gyaran za su yi, yanda za su yi da mutuntawa. Amma yanzu ba mu da wannan, ba mu da wannan. Kawai jira muke mu ga malami ya kuskure sai mu taso. Ba mu ma gama fahimtar sunnar ba. Man ta'ajjala fi shay'in qabla awanihi uqiba bi hirmanihi. Shi yasa yanzu matsala ɗaya za a kawo mana mi ta bankaura, saboda ba mu koyi karatun ba, amma mun kosa mu fara ganin kurakurai da laifukan ba ma na 'yan bid'a ba, na malaman mu. Taslimul jadal, a ce dakta yayi kuskure, yayi bid'a, ba shikenan ƙarshen shi baka ce yayi bid'a, to aji yayi bid'a, shikenan duk wa'incan hasanat ɗin shi na shekara 30 40 sun tabo a banza. Inna Allaha la yazlimu mithqala dharra. Wallahi akwai maganganu da yawa a nan, amma insha Allah za mu haɗu a wata gaba, za mu haɗu a wata gaba. Bakar ibnu Abi Zaid yayi maganganun da irin mu ɗalibai in muna karantawa za mu san matsayin mu, za mu ringa mutunta maluman nan namu. Ba mu da tsari, ba mu da tsari. Yanzu duk wa'innan abubuwan da 'yan bid'an ke faɗa na kafirci, suke faɗa na kafirci, kuma ga saɓani a tsakaninsu, wasu suna ganin cewa aƙidar ne amma ba za a iya bayyana ta ba saboda yanayi na diflomasiya, wasu suna ga a'a za a iya bayyana ta. Suna da irin wa'innan saɓanin a tsakaninsu. Mutum zai zo yayi wata magana ta bankaura wacce za ta zubar da mutuncin malumansu a ɗariƙan ko a aƙidar ma gaba ɗayanta, amma ba za ka ji sun mai hujumi ba. La'alla ta ƙasa ake za a iya giran shi a gyara masa, ko a yi masa wani abin da za a iya cewa ya ɗallafa. Amma akwai ɗalibai ire-ire na wanda yanzu in ka ce babu malamin da zai iya faɗa masa su ji, ba kai ƙarya ba. To fi sabilillahi, ta yaya za a fahimce ka a babi na da'awa? Yana daga cikin alaman mutumin kirki fa in yayi rantsuwa zai yi abu, sai aka samu wani dattijo ya ce kar ka yi, ya fasa, alama ne na cewa wannan mutumin kirkin ne. Gare kafara ta rantsuwan nan da yayi wancan abin, saboda an samu dattijo ya ce ka bari. Me muka sani? Ba mu san komai ba.
Mu ba malamai ba ne, mu ɗalibai ne. Ina faɗa ne su ji, ba raddi ba ne, su je su yi. Amma dai gaskiyan ita ce, maluma irin wannan in sun yi kuskure, ba ni da kai ba ne za mu yi masu raddi. Kuma wannan kalma da malam ya faɗa, gashi dai dakta ya faɗa, ga malam yanzu ya warware mana ita. A babi ne na ilimi, duk wani tunƙawanka da sunna a wannan zamanin, tun da Sheikhul Islam ya zo, Abul Abbas Ahmad bin Abdul Halim bin Taymiyya Al-Harrani, ya bar duniya hijira tana da shekara 728. Tun da ya bar duniya, duk wanda zai zo iyalun lilahu zai zo a bayan shi, so ɗalibi ne a makarantansa, sai ya amfana da shi. Babu fannin da bai ma hidima ba a cikin addinin a musulunci gaba ɗaya. Yau in aka cira afar na Ibnu Taymiyya, ayyukan shi a musulunci, to za a samu babban gibi a musuluncin gaba ɗaya. Addini zai iya samun gibi saboda duk wani hanya ta jihadi sai da yayi da takobi, yayi da hannunsa na rubutawa, yayi da bakinsa. To ku duba maganar shi da malam ya karo. In zafin son sunna ne da hikidu da kake da shi akan dan bid'a, baka kai Ibnu Taymiyya ba. Ya mutu a qal'a, kurkuku a nan ya mutu. Makiya sun tasa shi gaba, aure wannan bai yi ba saboda gwagwarmaya da fitina da aka taso shi a gaba. Amma ku duba irin insafin da yake yi, cewa ita kalma ta as-sunna tana da ma'ana al'am, tana da ma'ana al-khas. To ina muke manta wannan? Iyakan abin da zaka iya cewa kai da ma Dr. Jalibi wannan magana ba irin wannan lokacin, saddan lizari'ati. Shikenan. Yanzu don Allah in muka yi shiru mu ɗalibai yayi wannan maganan aka wuce, wace mana sunnar aka yi? Ya ci mutuncin mu ne? Ba wai mutuncin mu ya ci ba, wata abu ne wacce akwai ta ilimi. To mu duba irin su Ibnu Taymiyya, maganganun su suna yi tare da adalci. Dan bid'a ne zai mutu, Ibnu Taymiyya ya je gidan shi, ya ma iyalansa ta'aziyya, ya share masu hawa, ya ce in suna da buƙata su neme shi, shi ma mahaifinsu ne zai taimake su. Bayan ya cutar da shi, ya cutar da da'awarsa, ya cutar da rayuwarsa. Kadin suna yin abin ne don Allah. A ƙarshe akwai magana ta Imamu Shafi'i akan ƴan ilmul kalami, wanda Imamu Shafi'i yake cewa uhukumi fi ahlil kalami ay yudrabu bil jariri wan ni'ali wa yutafu bihim bil asha'iri wal qaba'il fayuqalu hadha jazaa'u man taraka kitaballahi wa akhadha bi ilmi al kalam. Imamu Shafi'i ya ce ni a gani na hukunci na shine dan bid'a na ilmul kalami masu taqdimul aqli alal nasi ko alal naqal, suna gabatar da hankalinsu akan nassi. Abin da ya dace da hankalinsu na nassi sai su karɓa, in ya saba ma hankalinsu sai su bar nassin. To Imamu Shafi'i yake cewa ni ina ga abin da za a masu shine a samu ta bulala, ana dukan su, ana zagaya su gari gari ko anguwa anguwa da kasuwanni, ana hazzara mutane, ana ce musu wannan shine sakamakon wanda ya bar alqur'ani ya ɗau ilmul kalami. Ibn Taymiyya da ya zo zai yi ta'aliki a wannan maganar, wanda Malam Usaimin Muhammad bin Salih al-Usaimin At-Tamimi ya kawo ta a cikin Kitabul Ilm nashi, yake cewa to shi dan bid'a da ido biyu ake kallon shi, akwai ainul qadar, akwai ainul shar'i. Zaka kalle shi da ido na kaddara, an tu'mina bil qadari ko khairihi wa sharrihi. To Allah ya kaddara masa wannan abin ne, yana cikin alqada'ul kauni, yana cikin abin da Allah ya hukunta alkaun alawul mahfuz cewa wani sai yayi wannan bid'a. So zaka tausaya masa, kai kuma ka gode Allah da Allah bai jarabce ka da wannan mummunar bid'an ba. Wannan ita ce da ainul qadar, zaka tausaya masa. Amma a ainul shar, tunda shari'a ta ce a nisanci bid'a, manzon sallam ya hazzara mu game da bid'a, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun, kullu bid'a, kullu muhdathatin bid'atun wa kullu bid'atin, duka wa'annan nusus din suna hukunta cewa bid'a abin ki ne, abin kyama ne. To a ido na shari'a sai ka kishi, ka kyamace shi, kai masa raddi. Da Allah da yamman mu masu da'awa muna da irin wannan balansin abubuwan a wannan. Allah ya sa mu dace. Wata rana insha Allah za mu haska maganganun da Bakar ya kawo a cikin wannan littafi. Malam, mun gode da wannan ziyara maimuna. Masallacin nan tabbas ya nuna cewa malam kayi karatu. Na yi farin ciki sosai yanda na ga duk ga iyayenmu nan a gabanmu, a gabanmu sun ana karatun nan.
Ga alhazai, ga iyaye, ga samari, masallaci ya cika dam. Malam ya zo daga Kano ya shayar da mu sunna. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya biya maka bukatanka na duniya da na lahira. Allah ya tsare mana mutuncinka malam. Allah ya tsare mana mutuncinka da na iyalanka. Allah ya ƙara ma rayuwanka albarka, ya ɗaukaka darajanka. Wannan da'awa da ake yi, Allah maɗaukin sarki ya ƙaro ikhlasi a ciki da ilimi mai albarka. Kwamitin wannan masallaci da suka amsa mana, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sakanka muku da alkhairi, tun daga wanda ya asasa wannan masallaci da masu kula da shi, hidindimu da ake na karatuttuka da muke gabatarwa na sati-sati, duk Allah ya sakanka muku da alkhairi. Liman Malam Umar yana ta tuntuɓa na akan karatu da yaushe za a dawo. Duk wannan yana nuna cewa ana son karatun ne. Allah ya sakanka mu kowa da alkhairi. Iyayenmu da kuka baro gida kuka kawo har wannan lokacin tara saura kuna sauraron mu, Allah maɗaukin sarki ya sakanka muku da alkhairi. Wancan malamin da kuke gani yana ɗaya daga cikin abokaina na karatu, amma kuma malamina ne. Yana da ƙwazo sosai, shi ma yana da'awa. Malam ya zo sai ya zo ya ƙara ƙarfafa masa gwiwa. To Allah ya saka da alkhairi Malam Munir. Allah ya bar zumunci, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Malam Ali yana zaune, shi ma kiran shi aka yi, uzuri ya fitar da shi. Duk Allah maɗaukin sarki ya haɗa mu a cikin wannan ukuwa islamiyyar, ya haɗa mu a gidan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.